Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Zara Aliyu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Muna kira tare da jan hankali ga ɗimbin kwastomominmu masu albarka na faɗin duniya cewa jama'a da dama suna amfani da wannan suna na masturbation cleanser domin tallata magungunansu. Ku sani, wannan magani na da tasirin magance cututtuka da dama a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na kankancewar gaba, ko saurin inzali, ko matsala na rashin ƙarfi, ko matsala na rashin aihuwa, wato total infertility, ko kuma kana da matsala na low sperm count, ko kana da matsala na sperm motile rate, insha Allah idan kai amfani da magungunanmu na cleanser za ka samu sauƙi. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne maganinmu na masturbation cleanser. Wannan cleanser powder kenan, masturbation cleanser na powder, saboda muna samun issue ta wajen aika magungunanmu na ruwa zuwa wasu ƙasashen, shi yasa muka sauƙaƙa wa al'umma tare da fitar musu da wannan magani wanda zai iya tafiya duk ƙasar da kake da yardar Allah maɗaukakin sarki. Saboda haka kada wani ya yaudare ka da sunan zai saida maka masturbation cleanser. Ka sani, a iya ofisoshinmu kaɗai za ka iya mallakar wannan magani. Saboda haka cibiyar Annur ke da alhakin mallakar wannan magani saboda irin ƙoƙarin da ta yi wajen tsayawa tare da jajircewar ganin sai ta share wa al'ummar duniya hawaye akan matsala na al'aura ga maza da mata. Masu fama da matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na ciwon koda, ko matsala na ciwon hanta, ko matan da ke fama da matsala na ciwon mara lokacin al'ada. Domin kusantar al'umma a ko'ina suke, muna da ofisoshi a faɗin Afirka baki ɗaya, kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Chadi, ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Nijar. Muna da ofisoshi a ko'ina. Muna da ofis a garin Kano, nan ne inda babban ofis ɗinmu yake. Muna da ofis Abuja, muna da shi a Lagos, Yola, Funtuwa, Daura, Jalingo, garin Mina, Niamey, Maradi, Agadas, Arlit, Difa, Tawa, sai kuma ofishinmu da ke ƙasar Libya. Za ku iya samun mu a nan Misrata da kuma Sabaha, sai birnin Tripoli. Duk inda kuke za ku samu magungunan cibiyar Annur.
Me haka?
Allah su da kin san saboda shagalin da aka je gaba ɗaya ban samu bacci ba ne wallahi. Na gaba ɗaya aka je nake.
Firdausi, ango zai zubar mana da mutunci fa.
Ba zai zubar ba. Ina so ki samu min kofi ɗaya na Good Cafe, kofi ɗaya na Amurti yanzu.
A'a, wai me yake faruwa ne? Sound yana tashi amma na ga guri ya yi shiru.
Shayin ya fi daɗi in an zuba masa Good Cafe kofi malam. Shayin ya fi daɗi kai an zuba masa Good Cafe kofi malam.
Sweetheart, me kika bana kai saurin watsakar da ni? Gaba ɗaya ji na nake kamar zaki.
Kofi ɗaya Good Cafe, kofi ɗaya Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Ku yi aure da mata masu hikima waɗanda za su gabatar muku da Good Cafe da kuma Amirti zuwa gare ku. Hanya mafi sauƙi ta samun kuzari da watsakewa, za ku iya samun shi a wajen dilolinmu da shagunanmu da suke faɗin Najeriya.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazaru, ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kai Taro kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna.
Jallabiya a bayan ga sunan ganin idan.
Wato ka kawo ta gurin ado, ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalin ki uwar gidata, ba ni ne na kawo ta ba, ita ce ta kawo ni. Ke ma kina da ikon da kai ki duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da ado shi yasa duk wani motsin Algazaru ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani, ba za ki mun gorin ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki, idan da ya kai zuci kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci mata ta bari tunda gobe ina gidanki sai in ɗauko ki ke ma na kawo ki.
Magana Algazaru ba na jira sai gobe.
Kayan kala-kala ne, more duniyar kusan.
Ƙasa shi zai biya.
Ko sun fi dubu.
Algazar shi ne na ɗaya.
Alhaji Kafra.
Yawa. Ke, zo da Allah. Ya inna lillahi. Wallahi ina kallon wani shiri ne kin ga data ta ƙare. Zo ki siyo min data da Allah nan ofis. Sauri.
Me zai hana buɗe maka hotspot?
A'a, kan in zo in cinye miki data saboda shirin yana da tsawo. Zo ki siyo min ta.
Kar ka damu, ina amfani da Bilal Sada Soft, data mafi sauƙi.
Bilal Sada Soft? Ai ko ina da labarin an ce suna da data mafi sauƙi.
Amma me yasa kamfanin Bilal Sada Soft ta zarce dukkan sauran kamfanonin sai da data?
Idan muka ɗauki abin da ake ce ma stability, kamfanin Bilal Sada Soft kamfani ne da yake sai da services ɗin shi, ba wai a ce ma yau akwai ko kuma gobe babu ba.
A manhajar Bilal Sada Soft za ku iya siyan katin waya, airtime to cash.
data card, Za ka iya recharging na DSTV, GoTV, StarTimes da sauransu.
Ma'aikatanmu na aiki awa 24 a kowace rana.
A kula, a ɗau namba waya na kwastoman Bilal Sada Soft kawai a cikin application ɗin Bilal Sada Soft.
Ku yi downloading manhajar Bilal Sada Soft a Google Play Store ko App Store. Za ku ga mu muna da tarin mabiya, ko ku ziyarce mu a babban ofishinmu da ke Rimi, jihar Kaduna.
Ko ku same mu a ɗayan ofis ɗinmu da yake a jihar Kano, number 2218, Ƙofar Waika, bayan Police Station, Dala Division.
Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko WhatsApp a wannan lambar.
Bilal Sada Soft!
Inda mai martaba ya tura ni, mu ci gaba da zama cikin kwanciyar hankali. Idan kuma na samu lokaci, ita sai in riƙa ziyartar ta. Wallahi Bintu, da ba don daraja da ƙima ta mai martaba ba, da ba zan ci gaba da zama da Fa'iza ba, saboda ba na jin ta a raina.
Wato idan na fahimta dai, mahaifiyarta ta gado ko?
A'a, ranka ya daɗe. Badariya duk zuri'anmu babu kamata. Allah ne ya nufa za ta fito a cikin tsatsona. Amma ina danganta irin wannan kyan nata da zuwa aikin umara a lokacin. Allah ya ji kan mahaifinku, Sarki Ɗan Idrisu, shi ya biya mana Maka da ni da mahaifiyarta. Wato da muka je can Madina da ni da mahaifiyarta, muka lazamci shan ruwan Zamzam da labal mara'i, nonon nan na Maka, muka haɗa da shinkafa kaza da shayi mai haɗe da zuma, sannan da dabinan ajuwa wanda ya inganta a nafsi. Ranka daɗe, ka san shi dabinan ajuwa an ce ma'aiki ne ya shuka shi da kansa, bai yi aiki ba. A can fa ƙauracewa abincinmu muka yi na Hausa ba kwata-kwata. Ranka daɗe, ai ba abin da muke yi sai rayuwa da abincin Larabawa. Jinin jikinmu hatta miyau ɗinmu wallahi sai da ya canza ya koma irin nasu. Ranka daɗe, jikina da na mahaifiyarta ya rikide ya fara komawa irin na Larabawa. Gashin kaina ya ƙara yin laushi malam, ya ja baya kamar na Larabawa. Ranka daɗe, a lokacin ne aka samu cikin Badariya a Madina bayan an gama aikin haji, an gama komai, ranka ya daɗe.
Tafi da kenan.
Ranka ya daɗe, an sha fama a Madinan nan. Allah ya taimake ka, bayan an samu cikinta a Madina, mukan shiga Maka. A duk lokacin da na yi ɗawafi da sa'ayi sai na roƙi Allah. Nakan ce, ya mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke cikinsu, ya mahaliccin tsuntsaye launi-launi da majizai kala-kala da ƙwari ayari-ayari, ya mahaliccin furanni masu launi kala iri daban-daban da ƙorami da itatuwa da dabbobi da mutane. Ga matata da ciki kuma an samu rabo ne a birninka na Madina. Ya Allah, ka sa duk ɗan da za a haifa ko ‘yar da za a haifa, ya Ubangiji Allah, ka sa ta zo da kyan kamanni, kar ta yi kama da ni ko mahaifiyarta. Ranka ya daɗe, da Allah duba ni, ai idan ta zo da kama irin ta, wallahi ba za ta gani ba.
Ina dai jin ka, Tafida.
Ranka ya daɗe, ai ka san mu kaman mu ta maguzawa ce, taku ta Fulani ta fi kyau. To a taƙaice dai, saboda irin abincin da muke ci da addu'o'in nan namu, lokacin da aka haifi Badariya, hatta likitocin da suka karɓi haihuwarta wallahi sai da suka yaba da kyanta. Ko ta ina, ranka ya daɗe, ji kake ana cewa tabarakallahu ahsanal khaliqin. Godiya ta tabbata ga Ubangijin da ya halicci wannan sura. Tsuntsaye kuwa Safa da Marwa suke yi, suna tashi daga wannan reshi su zuwa wannan reshi.
Eh, bi sauta adi in azbi wa min hairin fatahamihi, da murya mai daɗi mai jan hankali tsuntsaye suke yawo suna ya waiwainiya. Ranka ya daɗe.
Wato tafi da na yi matuƙar mamaki yadda kai ta jero bayanai daban-daban. Ni fa tambayar ka kawai ne, mahaifiyarta ta gado?
Ranka ya daɗe.
Amsar fa da zaka bani ita ce eh ko a'a. Amma shi ne kai ta zuba haka, tafi da.
Shi isa ne maka filla-filla, ranka ya daɗe. To kaji, wannan ita ce Badariya.
Tafida.
Allah ya taimake ka.
Ina son in sake ganin Badariya.
To ranka ya daɗe, bari in je in kawo ma ita.
Ba haka nake nufi ba.
Ranka ya daɗe.
Idan za ka amince, tafi da, ina so ka bani lambar wayarta sai in yi magana da ita.
To ranka ya daɗe, ai ba damuwa. A'a. Yawwa. Alhamdulillah. Ranka ya daɗe, ai ina jan ko dai ban haddace ba ma ga ta nan. Za ka ga, ranka ya daɗe, ga nan. Ga ta nan.
Badariya Tilmadini ko?
Eh, ranka ya daɗe. Eh. Ranka ya daɗe. 080.
Eh, gashi.
Eh, za ka ga 29. Ranka ya daɗe, za ka ga 59. Ranka ya daɗe, za ka ga 28. Ranka ya daɗe, za ka kuma ganin 28.
Gashi na ɗauka.
Yawwa, alhamdulillah.
Zan yi magana da ita.
To.
Abin da nake so kawai ka riƙe sirri.
To.
Kada ka faɗa wa kowa na yi magana da 'yarka.
To ranka ya daɗe.
Ita kanta ba na so ka tambaye ta.
An gama.
Kuma tafi da duk abin da kake so ka ji game da abin da muka tattauna, tunda ni a koda yaushe muna tare da kai, za ka ji daga gare ni.
Ranka ya daɗe. An gama, ranka ya daɗe. Allahu akbar, Allah maji roƙon bawa. Allah ka tabbatar da mafarkina. Allah ka sa abin da nake tunani ya zama gaskiya.
Tafida.
Ranka ya daɗe.
Dan Allah ina ƙara gargaɗar ka daga yau. Ka kiyaye maganganu, ka zama mai sirri.
Ranka ya daɗe. Baki na sutura wa alaikum. To ma in fitan ma da sirrin ma, ai kaina newa. Ai ranka ya daɗe, komai jin daɗin inuwar gemu ai bai kai maƙogwaro ba.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta.
Wallahi in dai ina raye, da ke da ubanki da dukkan danginku sai kun yi da na sanin zuwa duniya, tunda har kuka saka mahaifina kuka da mahaifiyata. Fito!
Faiza, me haka? Ki bar nan wurin. Wallahi kada ki bari raina ya ɓaci.
Bello, ranka ya ɓaci? Na ce ran naka ya daɗe bai ɓaci ba. Na ce ran naka ya daɗe bai ɓaci ba.
Na rantse da Allah, Allah ya isa tsakanina da kai. Allah wadaranka da har yanzu ka kasa gane wane ne kai da martabar iyayenka da danginka gabaki ɗaya akan wannan matsiyaciyar yarinyar. Wallahi sai na halaka ta. Ki fito tunda ba gidan ubanki ba ne ba.
Na ji, na yarda. Kuma menene za a faɗa min in dai akan Bintu ne, a faɗa.
Ai sai ka matsa ta fito tunda ba gidan ubanta ba ne ba, wallahi sai kin fito ki tafi gidan ubanki.
Fa'iza, kin manta cewa nan ɗin gidan ubana ne shi ma? Ai kafin uban naki ya zauna a wannan gidan, ubana ne a ciki. A nan gidan aka haife ni. Ko kin manta ne?
Bello, yanzu akan wannan yarinyar kake ƙoƙarin ka goranta min akan gidan nan? Gaskiya ne. Nan gaba mai martaba ma za ka zaga. Akan wannan 'yar matalautan. Wannan matsiyaciyar!
Fa'iza, wallahi in dai ba za ki daina zagi da la'antar Bintu ba, to zan iya faɗin abin da ya fi haka. Saboda haka, Bintu matata ce, haƙƙinta yana kaina. Ya zama dole in kare mata mutunci da martabarta.
Wace ce take da martabar? Wannan har wata martaba ce da ita? 'Yar matsiyata? Munafukar? Na rantse da Allah sai ta fito.
Assalamu alaikum, sannun ku, ranke ya daɗe. Yanzu bara ya zo ke faɗa min Gimbiya tana can fannin Yarima, hayaniya ta kaure, in har ba a shiga tsakani ba kuma yana iya faruwa.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ba zan taɓa zama da Binta a matsayin kishiya ba. Bello, ko 'yar sarki ka aura, wallahi sai dai ka zaɓa ko ni ko ita. Zaman mu fa ya zo ƙarshe. Dole mu rabu.
Yaushe kika bar ɗakin nan, Fa'iza? Me ya kawo kenan?
Har kina mamaki kina tambayanta me ya kawo ta nan, Fulani? Ai dole ta zo ta san matsayin da take ciki. Kuma irin baƙin cikin da ya cusa mana a zukatanmu, ba kowa ne zai iya ɗauka ya zauna ya shiru ba. Ina muguwar take?
Tana ciki, ya killace ta. Har ikirari yake cewa idan har za a taɓa ta to sai dai in an kashe shi kafin nan a isa gare ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau ga ɗan sarki, jikan sarki, jinin sarauta, yana ƙoƙarin ba da rayuwarsa a kan 'yar mai gadi. Wannan abun abun mamaki.
Ni wannan a wurina mai sauƙi ne, saboda Fa'iza dole aurenta ya zo ƙarshe, saboda ba za ta rayu da Bintu ba, kuma ba za ta yi rayuwa a daɓe ba. Zo mu je. Ki zo mu je.
Shikenan, burin ki ya cika? An soke Yarima daga kan mulki? Sai ki je ki ci gaba da ɗora zannuwan da Gimbiya Fa'iza ta baki. Ki rataye sarƙar gwal da ta baki. Ki ci gaba da kashe kuɗin da ta baki shi ma. Tunda dai ke Allah ya yi baki da rufin asiri. Mijinki ya baki sirri, ya kafa miki doka, amma kin buɗe sirrin kuma kin karya dokar duk saboda kuɗi.
Ni fa ba ni ce silar faruwar dukkan wannan al'amarin ba.
To waye idan ba ke ba? Da biki gaya wa Gimbiya Fa'iza inda Yarima yake ba, da yanzu yana can yana rayuwarsa da shi da matarsa. Mun tsara yadda zai ci gaba da rayuwarsa cikin sirri har iya lokacin da zai yi abin da yake so ba mai ce masa uffan.
Kana nufin har zuwa lokacin da zai zama sarki kenan? Ai kai ma ka san wannan sirrin ba zai taɓa rayuwa har zuwa wannan lokacin a ce ba a gano su ba.
Yanzu dai ke ce sila, kuma dole dole ya zo da sai kin bar gidan nan. Me isa ma wai har yanzu biki tafi ba bacin nasa keki? Idan kuma so kike mu yi ta gaba ɗaya, sai na cikishe miki wallahi.
Ai tun da har ba a yi ta ta ƙare ba, ba za ka iya cike ta sakina ba. Sammani, kana so na, kana son ci gaba da zama da ni. Don Allah ka yi haƙuri, mu rufa wa kanmu asiri, kuskure ne, ba zan sake ba.
Zuwaira, wallahi ko zan yafe miki sai kin mai da duka abubuwan da kika anso daga gurin Gimbiya. Na gaya miki kuma na ƙara maimaita miki.
Wallahi ba zan iya ba, ba zan maka ƙarya ba. Taɓi, hauka ake yi na mai da sarƙar gwal da miliyan 5 da atamfofi masu tsada. Anya Sammani baya shaye-shaye? Ka daɗe ba kai sakin ba.
Na gode da sayayya, Abdul. Allah ya saka maka da alkhairi.
Min ya Allah, Halima.
Abdul, ku yi haƙuri. A rayuwa akwai jarrabawa kala-kala, amma insha Allah komai zai zo da sauƙi.
To, Halima, ya zami? Wato a kullum ban da wani buri da ya wuce in ga an naɗa Yarima sarki. Wannan bawan Allah ina matuƙar ƙaunarsa ba kaɗan ba. Wani lokacin har ina ji kamar na fi son sa akan kaina. Amma ba komai, zan je in kasance tare da shi.
Yanzu sake ɗaukan wata hanyar awa 4n za ka yi?
Ai kamar yanzu ne insha Allah. Kuma na ce miki zan dawo ko? Ko ba kya son dawo ne?
A'a, wallahi ka dawo. Mu je ka gaishe da su Abba mana.
Ai na ce miki zan dawo, kuma na san kin san dalilin da zai sa in dawo ko?
Kamar dai na gane.
Ba komai. Zan yi amfani da kamar ɗin da kika ce, sai in yi amfani da shi a hakan. Ko dai akwai wani ne kawai ni na ƙara gaba.
Za ka iya ɗaukar hakan. Na gode maji daɗi. A gaishe min da su Bintu.
Ba komai, za su ji insha Allah. Yanzu kafin ki shiga gida zan tura miki text, sannan zan miki bayani dalla-dalla abin da nake nufi duka a cikin text ɗin. Kafin in dawo ko?
To shikenan, sai na ga text ɗin.
To.
Wallahi duk hukuncin da mai martaba ya yanke akan Bintu ba zan ga laifinsa ba, dan ko ni ne iya abin da zan yi kenan.
Malam, so ne fa. Wallahi in so yayi so, zuciya bushewa take yadda ka san ƙarfe an daskarar da shi. Ayi ayi a tankwasa zuciyar nan ba za ta tankwasu da daɗi ba.
A to ai wannan abin yana bani mamaki, Karima. Wai zamani ya zama yara gaba ɗaya sai dai su fifita ra'ayinsu akan umarnin iyayensu. Zamanin kakanninmu da iyayenmu, kai har zamaninmu, ba haka ake yi ba. Muna girmama ra'ayin iyayenmu. Amma wannan zamanin kawai yara banda son zuciyarsu ba abin da suka sa a gaba da sunan soyayya. Haka ake yi.
Ni babban abin da ya fi damuna wallahi akan maganar Bintun nan, halin da take ciki, saboda na san wannan gidan ba za su taɓa barinta ba.
Ai ba iya ita ba, har mu abin zai iya shafar. Na san dai mai martaba mutumin kirki ne kuma baya zalunci. Amma kin ga waɗannan mutanen da ke kewaye da shi, a nan gizo yake saƙa. Saboda su a tunaninsu za su riƙa ganin kamar an raina mai martaba, an taɓa darajarsa.
Ni wallahi abin da na fi tunani matarsa da kuma 'yarsa Fa'iza, domin na tabbata ba za su taɓa barin Bintu ba.
Bintu ba yanzu. Wallahi ba yadda muka iya da ita. Mijin nata dai shine kaɗai zai iya kare ta.
Ai ni babu wacce nake ji irin ma 'yarsa Fa'izan nan matarsa. Wallahi matar Yarima, saboda na san ba za ta taɓa barin Bintu ba.
Ko kaɗan, ko kaɗan. Kawai dai abin sai dai a ci gaba da addu'a, sannan ke kuma kake sake cewa za ki bi ni idan na ji. In ba haka ba wataran za a zo a yi ya kwanta uwa kan ci.
A yi haƙuri Abba, na tuba.
Shikenan.
Gidan sarauta.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da haka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Muraɗi wanda ba sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, a Suriya aljanu kala kala ne. Akwai na gamo, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi, yawanci za ga bai barin mace ta yi armi. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta haihuwa ne kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai hana mutum ci gaba. Wani za a ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya koma baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. To yadda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta a jiki ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, za ka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani. Idan ana son ƙarin bayani kuma za a iya kiran lambobinmu kamar haka. Sannan duk inda kake a faɗin duniya da ke sai ka zo inda muke ba. Kana gidanka ma za mu iya gudanar ma da aikin ka da izinin Allah ka samu waraka insha Allah.
Yau ranka ya daɗe. A lissafa min kayan nan sai in ga na nawa ne.
Ok to.
Ranka ya daɗe. Don Allah a ina zan gudun ɓuya? Ba na son wancan matan ta gani.
Inan sama.
To.
An kwatanta min shagon nan, an ce ku ne ƙure a dakan abayoyi. Wow, kuma haka ne, na ga abayoyi sosai.
Kwarai da gaske, wannan haka yake.
Akwai masu zuwa nan gurin suna saran abayoyi da akwatuna, suna zuwa suna mana ƙaryar cewa a ƙasar waje suke sarowa.
Yanzu kin gano sirrin kenan.
Sosai ma, ana ce da buguzun. Har ma na gano wacce ta min ƙarya. Idan ta fito daga maɓoyar nata, ka gaya mata cewa ta daina yin ƙarya.
Ai kin dai ji saƙon ki ko?
Rabu da ita da Allah, ai ita kaɗai ta san wannan.
Kuma daga yanzu ku sani, rantsatsin abayoyin nan da kuma dalla-dallan akwatunan hada lefe da na tafiya a nan IAA Giwa ake samun su. Muna nan a shago mai lamba B356 kusa da Custom Barracks a Hajji Camp, Birnin Kano.
Sugar.
Spice by Mina, ingantaccen sinadarin girki domin ɗanɗanon girke-girke. Da sinadarin girki ake tashin mai gida daga bacci, musamman sinadarin da ke ɗauke da sirrin ɗanɗanon girki mai ƙamshi game da gamsarwa.
Shuga, wannan ɗanɗanon abincin ba irin ɗanɗanon abincin da kika saba min ba ne.
Spice by Mina kenan. Ga ƙamshi, ga ɗanɗano mai sanya nishaɗi.
Spice by Mina, ƙarshen zance.
Ku nemi sinadarin girki na Spice by Mina lokacin karin kumallo, abincin rana da kuma abincin dare.
Lallai Spice by Mina.
Da sinadarin girki na Spice by Mina ake faranta ran mai gida da iyali.
Spice by Mina, daɗin girki ga abincin iyali.
Ƙamshi mai daɗi. Spice by Mina.
A katafaren shagon Spice by Mina muna da sinadarin girki kala-kala, nau'in kowane irin girki. Ku tuntuɓe mu adireshin mai lamba 62 EII da Suki a kasuwar Singa a birnin Kanon Dabo. Spice by Mina, sinadarin girki mai daɗin ɗanɗano.
Gidan sarauta.
Wai Fulani, menene haka? Me yasa ke ƙoƙarin sai ki sake tilasta Bello ya saki Fa'iza? Ki bar su da hankalinsu. Idan ya ga dama ya sake ta. Idan bai ga dama ba yana santa su je can su zauna tare da junansu. Ni babu ruwana. Ya kamata ki sani, idan ina da damar da zan iya sa shi in ƙwace sarauta a hannunsa, to kuma wannan maganar matarsa bani da dama. Inda ina da dama da na sa shi ya saki waccan. Dan Allah ki ƙyale ni. Na shigo ne hankali na baya jikina. Ina so ne in je in kwanta, na san bacci ma ba yiwuwa zai ba in ba na sha ƙwayoyi ba. Dan Allah ki ƙyale ni.
Yanzu ranka ya daɗe, za ta bi shi daban kenan.
Sai me? Sai me? Idan ta ga dama ta bi shi, idan ta ga dama ta zauna, idan ya ƙyale ta.
Ranka ya daɗe, gaskiya abin da ya fi dacewa da ita shine su rabu da Yarima.
Fulani, get out of here. Get out! Get out of here!
Allah ya huci zuciyarka ranka ya daɗe.
Get out!
Idan na yi maka laifi ka gafarce ni.
Halima, kin tabbata kina son sa?
Umma, ba zan ɓoye miki ba. Ban ji ina son sa sosai ba. Kawai dai na amince masa ne.
Halimatu, to me yasa kin san ba kya son shi kuma kika amince mishi bayan kin san zuciyarki bata amince da shi ba?
Umma, wata dama nake nema, kuma aurensa shi zai bani wannan damar.
Wace dama ce?
Ina so na je kusa da 'yar uwata Bintu, Umma.
Kuma kina ganin cewa aurensa shi zai kai ki kusa da Bintu?
Insha Allahu. Saboda duk inda Yarima yake, shi ma yana gurin. Aurensa shi zai bani damar sanin halayen da Bintu take ciki, sannan kuma in ina kusa, in tana neman taimako, zan zo da gaggawa.
Na yarda da dalilinki, kuma ni ma ina goyon bayanki akan abin da kika yi. Amma don Allah ina roƙonki, kada wannan abin da kika yi ya sa kin yi shi ne don cimma wata manufa taki. Ki yi ƙoƙari ki koya wa kanki son shi, duk da na san ba kya son nashi, saboda gudun kada nan gaba ai kuka da ke. Kin ji ko Halimatu?
Insha Allahu, Umma.
Gaskiya na yi matuƙar jin mamaki da wannan labarin. A'a. So you are now the prince of our kingdom. Ai bari in gaya maka, dole ne in zo a yi celebration tare da ni. Allah ya taimaki prince. Kai Allah sarki. This is unbelievable. A'a. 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 Gaskiya ne.
Ya isa.
Ai lada a saurara jama'a, a zo a yi mubaya'a. Ga sabon yarima ya zo ya zauna, yarima mai jiran gado. Yarima Mu'azzam, ɗan sarki Idrisu, ɗan sarki kuma Abdullahi, jikan sarki Hashim. Yarima mai adalci, yarima kuma adali, bawan Allah, ɗan sarki jikan sarki. Muna jiran Allah wata ran ya nuna mana kayi sarki, Yarima Mu'azzam. Ubangijin Allah sa bushiya ta gaje gadon beguwa. Allah nuna mana kayi sarki kamar yadda kakanka ya sarki, babanka ya sarki. Ɗan Hashim, ruwa ya koma kwari ya zauna daidai. Kamin kai wani yarima ne, amma saboda adalcinka yau kai ne a yarima. Bushiya ta gaje gadon beguwa. Mai ba da riga ba sai ya duba aikin wuyanta ba, yarima ɗan sarki. Baya kyauta ya fasa har abadan bil abadina, gimba da mushin wata rana.
Ya isa haka. Salamu alaikum. Muna godiya. Allah ya muku albarka. Kun zo kun taya mu murna. Kun yabi Yarima a lokacin da ya dace. Muna godiya, soyayya ce ta janyo haka. Yarima yana cikin wani uzuri, za su gana da abokinsa. To amma sarkin mawaƙa, sarkin busa, sarkin kiɗa. Ku je gidan gona ta. Na lamance maka. Ina sarkin mawaƙa?
Ina nan ina jin ka.
Ka ɗaura go ɗaya.
Na'am, godiya nake.
Tankiya ɗaya.
Godiya nake.
Akuya ɗaya.
Godiya nake.
Ɗan akuya ɗaya.
Godiya nake.
Saniya ɗaya.
Allah ja kwana.
Idan ka tausaya mun a gonan nan, Allah ya isa ban yafe ma.
Muna godiya na hannun daman Yarima.
Ina sarkin busa? Ka shiga gidan gonan kaji tawa. Ai yau kyautar mu za mu yi ta. Kana ji na? Ɓangaren duk wani tsuntsu mai fuka-fuki. Eh, ka shiga ka da mamu sasan ranka. Kana ji na? Ka ɗebi halbiya, ka ɗebi tattabara. Idan ka ga ɗawisu, ka yi awon gaba da ita. Kar a wuce gona da iri. Kai ma in ka tausaya min ban yafe ma ba.
Godiya muke na hannun daman Yarima.
Ina sarkin kiɗa?
Gani nan ibar kama.
Kai ma ka bi shi. Ka shiga naka ɓangaren, ka ɗebi abin da kake so. Kama daga tsuntsaye ne, kama daga kifaye da nake kiwo a gidan gonar ne, ka san su ka ɗiba. Kana ji na? Har kayan abinci in ka gani kai awon gaba da shi, amma ban da ɓarna.
Godiya muke na
Kana ji na ko? To ku je saboda amma akwai maganar da zai ga ɗan kai daɗe kamar na ga bakinka yana motsi.
Na gode da gudunmawa da suka bani da kuma zuwa ni taya ni murna.
Ya ce ya gode da gudunmawa da kuka bashi, in ji ranka ya daɗe da munna.
Akwai baƙi da suke so su zo su gaida ni daban-daban. Saboda haka akwai saƙon da zan baka sai ka ba su.
Ya ce kun san abin ne ya yawa, tunda aka bashi sarautar nan bai huta ba. Akwai baƙi da suke so su zo su gaida shi iri daban-daban daga ko'ina, abokanan arziki. Ya ce zai ba da saƙo a gare ni kai muku.
Muna godiya na hannun daman Yarima. Godiya muke.
Muna godiya.
Godiya muke.
Allah nuna mana wata rana ya yi sarki.
Allah ƙara arziki.
Amin, amin.
Allah ƙara arziki.
Yawwa, amin. Yawwa. Eh, maza ku tafi gonar tafida. Eh, kuna zuwa ku ce da mai gadi ni na turo ku. Eh, ranka daɗe. Godiya nake fa. Wanda da Allah ya nuna min wannan lokacin, wallahi ranka daɗe. Wanda da Allah ya nuna min lokacin, ashe ni ma na iya kyauta. Ranka daɗe, wallahi ba ƙaramar ƙauna nake ma ba. Ranka daɗe, bayan naɗin nan ba sai ka ɗora min jari. Wallahi na yi wata da yawa.
Ba komai tafi da.
Gidan sarauta.
Daga yau tsadar data ta ƙare.
Ina ma abota hawa yanar gizo-gizo, shahararren kamfanin nan mai suna Teraway sun kawo muku data mafi inganci da ƙarkon gaske, ƙasa da yadda ake siyar da data a ko'ina a faɗin ƙasar nan.
Za ka iya siyan katin waya, ma'ana airtime, da kuma data card printing duk a wannan manhaja ta Teraway.
Za ku iya biyan kuɗin kallace-kallacen da kuke yi a gidajenku na talabishin, ma'ana cable TV subscription, tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA bill.
Muna raba POS kala-kala kuma zai same ka a duk inda kake a faɗin ƙasar nan.
Ina ɗalibai ma'abota neman ilimi, kuma ba a bar ku a baya ba, za ku iya yin JAMB services naku.
Ba a nan muka tsaya ba, za ka iya siyan fejin jarida Domin canjin suna, ma'ana newspaper change of name publication.
Kwastoma kiyan mu suna aiki awa 24 na kowace rana.
Domin sauke wannan manhaja ta Teraway, ku ziyarce mu a shafinmu na yanar gizo-gizo, ma'ana www.teraway.ng.
Da yawa 'yan ƙasa sun samu abin yi.
Maraba da wannan manhaja abin alfanu, da Teraway muke alfahari.
Ya kana ganin na kware amma ko sannu babu sai kallo na kake ta yi.
Baby, hoto na nake gani akan haƙorinki ba.
Wannan haƙorin?
Eh mana. Baby, dan Allah da me kike wanke baki?
Ruwa.
Kawai kina wanke baki da ruwa shine sai haƙorinki wannan kyallin?
Kaga wannan?
Eh.
Garin fodar Nur Yaƙin kenan. Da shi nake wanke haƙorina.
Allah bibi.
Amma fa ba zan baka ba.
Baby, ki bani mana.
So kake wata ta ga hotonta a haƙorinka?
A ina ake samun wannan hodar?
Ga masu buƙatar wannan fodar ta Nur Yaƙin za su iya samun ta a kasuwar Sabon Gari wajen Alhaji Isa Usman da ke Abacha Gate.
A kasuwar Kurmi kuma za ku iya samun wannan foda a wurin Alhaji Abu na Jinjiri.
Ko kuma ku same mu a wajen Mansur MBI.
A kasuwar Ƙofar Wambai kuma za ku iya samun wannan hoda a wurin Alhaji Abubakar Sadauki.
Still za ku iya samun wannan fodar a gurin Hajiya Aina'u da ke Sabon Gari.
Haka zalika wannan hoda za ku iya samun ta a wurin Ɗan Sale ko kuma Alin Ciyaman. Hodar Nuru Yaƙin tana cire duk wasu ƙananan cututtuka da suke damun haƙori. Sannan ga masu yin azumi, wani lokacin zaka ci bakinka babu daɗi, ya ɗan yi maka nauyi. Idan kai amfani da wannan hoda ta Nuru Yaƙin, haƙorinka za su yi haske, za su yi tas-tas kamar hasken kankara. Sannan ana amfani da wannan hoda ne da brush na wanke baki. Hodar Nurul Yaƙin mai inganci da gyaran baki.
Zara, me ya faru ne ke wani ɓata ranki haka kamar wanda ke wani aka wani laifi?
Ba za ka gane ba wallahi, raina ne ya ɓaci. Ni ce kenan ban da aiki sai siyan data, daga na siya 'yan mintuna a ce min ta ƙare.
Yanzu aka wannan ne ke ta ɓata ranki haka?
Damuwa na da kai kenan, ba abin da kake ɗaukar shi serious, me abin dariya ne?
Okay. Kada ki damu, in dai wannan ce matsalan, daga yau zan kawo miki ƙarshen ta insha Allah. Ba ni wayanki. Give me your phone.
Da kin shiga Apple Store ɗinki, za ki rubuta Sharu Data, sai ki downloading ɗin application ɗin kai tsaye. Zai nuna miki open, zaran kin buɗe sai ki rijista da su domin samun ingantacciyar data mai rahusa da kuma ingantaccen network ba ɗaukewa.
Yanzu dai an zo ƙarshen matsalan aiko?
Yanzu dama ka san da Sharu Data ka bani ina ta asaran kuɗaɗe na?
Ai ban san da wannan matsalar ba shi yasa.
Ba wani sai ka ce ba ka siya min data.
To ko da ina saya miki data ai ba zan san da cewa kina fama da damuwar yanda suke cinye miki data ba.
Amma na ga account a jiki.
Eh, wannan account ɗin a duk lokacin da ka buɗe ka ɗauko application ɗin Sharu Data za su baka random account wanda shine zai zamo kamar reference ɗin wannan account ɗin ya zamo naka. Kuma ta nan zaka dinga sayan data, ta nan zaka dinga sayan airtime wanda zaka dinga kira da shi.
Domin samun ingantacciyar data mai rahusa, za ku iya shiga Apple Store ɗinku da ke kan iPhone ko kuma
Play Store a kan Android phone ɗinku, ku ɗauko wannan application ɗin mai suna Sharu Data.
Za ku iya zuwa domin ƙulla alaƙa ta kasuwanci tare da su.
Za ku iya tuntuɓan su a shagon su da yake number 16
da ke Lokoro Plaza B a nan Farm Center Kano, ko kuma ku tuntuɓe su akan lambobi kamar haka. Sharu Data mai inganci da rahusa.
Menene? Na faɗa miki ni in kina son abu a gurina ni kawai ki gaya min a gida. Kawai ki kira ni ko me za a kawo miki. Kin biyo ni a gurin kasuwanci ba haba dan Allah dan Allah.
Kai ma ai ka san abin da ya kawo ni, hodar gidan sarauta ce ta kawo ni. Ai ka fi kowa sanin yau bikin kanwarka ko? To na mata alƙawarin sai na kai mata fodar gidan sarauta, kuma tana can ta ce ba za a mata makeup ba sai da fodar gidan sarauta.
Hoda ce dai ko?
Au. Wai dama ka siya ma?
A to hajiya, ai mu ba a rasa nono a riga. Kin dai ganta ɗaya, biyu, uku, huɗu. Bismillah, na san wannan za ta ishe ki.
To, sauratawa.
Kuma ya saurata ki?
Baby, ya kake min haka ne? Wannan ka san ai ita da ƙawayenta. To kar ka bani, in baka wala ba zan je gurin bikin.
To a Allah baki haƙuri, in baki je ba na san mama za ta ce ni na hana ki zuwa.
Da ba zan ƙara maka kwalliya ba.
A to ki haƙuri gashi.
Da mafarkin ki nake kwana barci. Gidan sarauta. Gidan sarauta.
Eh, sun da zuwa lafiya.
Gidan sarauta. Gidan sarauta.
Cancari.
Gidan sarauta.
Yanzu wannan halittar kuma daga ina?
Ba kai Badariya ce baka sani ba? Yar gidan tafi da ce ai. Takan kawo aika lokaci-lokaci. Tana ƙarama yakan zo da ita bikin sallah ko kuma in za a yi wani gagarumin taro a gidan sarauta.
A haba.
Ƙwarai kuwa.
Ita ce ta girman ka? Iko sai Allah. Yanzu tafi da ne a wannan yar?
Allah fa kace. Ko ka manta shine sarkin da yake fitar da raye daga cikin macece, ya fitar da macece kuma daga cikin raye, ya fitar da 'ya'yan itatuwa masu zaƙi daga cikin itaciyar da ganyayyakinta da siyoyinta suke da ɗaci, sannan kuma ya fitar da maɗaci daga cikin zaƙi. Lillahi wahidul qahhar, sarki mai kowa mai komai kenan.
Lallai sarki ya tabbata ga mahaliccin wannan yar. Ashe fa ni uba ne, bai kamata in zurfafa kallo ba.
Bayan ka kare kallon ba, an dai ji kunya sau giji.
Bari zan je ciki in waya, in Yusuf ya zo sai ka ce masa ya same ni a ciki.
Turan kai daɗe.
Eh, saboda ko ya san ɗakin ma kawai dama da.
Turan kai daɗe. Amma wa alaiki salamu. Ke sai yanzu kika ƙaraso?
Ya haƙuri baba, wallahi mama ce ta sani wani aiki. Ga saƙo.
To. Zo. Je kiki kwashi gaisuwa. Sabon Yarima.
Ina gaisuwa ranka dai, tare da murna. Allah ya taya.
Na gode.
Ranka ya daɗe.
Yarka ce?
Ranka ya daɗe, ‘yata ce. Badariya kenan, Badariyatul Madani. Ranka ya daɗe, ai tun tana yarinya tana zuwa, amma yanzu da girma ya zo mata shine ta ɗan daina zuwa. Ranka ya daɗe, ai ka san 'ya'yan namu ba duka kuka sani.
Gaskiya ne. Ikon Allah. Shikenan Badariya, na gode.
To madalla. Badariya, shige mu je. Eh, to maza shige. Yawwa, dawo ki gaisuwa. Maza. Yusuf kenan, ɗan gidan tsohon gwamna, Aminin Yarima.
Lafiya kalau, tafi da wannan ɗin ‘yarka ne?
Ranka daɗe, ‘yata ce halak malak. Ko ka ga mun yi hannun riga ne. Badariya kenan, Badariyatul Madani. Eh.
A ina Yarima?
Ranka daɗe, ya shiga ciki, ya ce in ka zo ka jira shi.
Ok, a bari in shiga ciki in yi so sai mu fito tare.
A fito lafiya ranka daɗe. Ai, ihu, wai wai wai. Ai, alhamdulillahi, tarkona ya kama. Don duk su biyun na ga suna kallon ki, amma na fi son ki da wancan ɗayan. Kina ji na? Kin ga yadda Yarima yake sata kallon ki, idanuwansa yana wani walwal walwal. Za ki sha labari. Wai wai wai, Badariya, Badariyatul Madani, Badariya, Badariyatul Madani, Badariya, Badariyatul Madani, Badariya.
Kai, an dai bani Yarima. Amma wallahi Yusuf, kwata-kwata hankali na bai kwanta ba. Sai nake jin kamar abin da aka yi kwata-kwata bai dace ba.
A'a. Haba Mu'azzam.
Duk wani burin ɗan sarki shine gaji sarautar gidansu. Ko da kowa zai ture, ko da ya kusancin su yake, ko da ko ya zumuncin su yake. Ya kake irin wannan magana?
Kar fa ka manta fa kusancin da yake tsakanina da yaya Prince ba.
Ah, wai kana nufin Bello hakimin daɓe?
Wato kai ma za ka yi manta mama kenan, ba za ka kira shi da sunan Yarima ba sai dai da sunansa ko?
A'a, to ai Prince yanzu kai ne da sarautar.
Ni yanzu ina baka labarin yadda muka taso da shi, kai kuma kana ɗauko wata magana daban. Kar fa ka manta tun ina yaro shine mutumin da nake gani a matsayin wanda zai gaji wannan kujerar. Yau kuma a waye gari a ce an min yarima, ai dole abin in ji shi wani iri.
A'a, to ai wannan ba abun damuwa ba ne. Prince, tsaya fa ka ji. Duk irin kusancin da ke tsakaninka da Bello da irin amincin da ke tsakaninku bai hana shi rufe ido ya bi maka mata ba, ya ƙwace maka matar da ka fi so a rayuwarka. Ina so ka sani, shi fa a wajensa Bintu ta fi masa komai, ta fi masa wannan sarautar, shi yasa shi ya zaɓe ta, shi kuma mai martaba ya ɗauki sarautar ya baka. Wai ko kana son ka ce min mai martaba bai san abin da yake yi ba ne da ya ɗauki sarautar ya baka?
Mai martaba baya yanke hukunci sai ya yi shawara, kuma ya aminta da hukuncin da ya aiwatar.
To, ka gani ko? Allah ya taimake ka. A tabbas mai martaba ya san abin da yake yi, shi yasa ya haka. Wato abokina, wallahi na ga halitta.
A ina? Me ka gani?
A'a, kana nufin ka ce min kai ba ga abin da na gani ba?
Kai, kai Yusuf, ni kaina wallahi abin da yake cikin zuciyata kenan tun kafin ka zo. Wannan yarinya da ta wuce ko?
Wai ni ranka ya daɗe, ko dai wajenka ta zo ne, Prince?
A'a, wajen mahaifinta ta zo. Tafida.
Wai ko dai kana ciki ne?
To, idan ma dai zuciya ce take yaudara ta, kusan abin yana so ya tabbata a haka.
To kar fa ka manta, ya ce daga cikin fadawanka. To ka sani lalle kana cikin sabuwar matsala, domin sanin kanka ne mai martaba ba zai taɓa baka goyon baya ba.
Gaskiya ne, da Bintu ba ta zo cikin gidanmu ta shuka wannan tsiyar ba, da zai iya ba da goyon baya, amma yanzu yadda Bintu ta yi wannan abin zai yi wuya ya ba da goyon baya. Duk da dai wannan Tafidan ɗan gida ne, amma shi kansa wancan mahaifinsa Tafidan mun san shi sama-sama haka tun muna yara, ba wani sani muka yi masa sosai ba, amma dai mun san shi.
Amma dai wancan Tafidan ba irin wannan Tafidan naka ba ne ko?
Gaskiya ne Yusuf, wannan Tafidan namu ya mai da kansa wani irin shashasha haka, amma dai gaskiya mahaifinsa Tafi da mutumin kirki ne, domin shi ne aminin mahaifina, tare suke rufe ƙofa. Wannan dalilin ne ya sa muka san shi sosai, saboda mahaifin yana zuwa tare da mu gurinsa lokacin muna ƙanana. Ka san fa Tafi da fa babbar sarauta ce ba.
To, dama ni ranka ya daɗe na zo ne nima na yi mubaya'a. Yanzu zan samu na tafi gida.
To wacce mubaya? So da kake ka zo ni kai fa takarar gwamna za ka yi, ka gaji mahaifinka. Ka ga nan gaba idan ka zama gwamna za ka iya cire sarki, baranta nema wani yarima ko?
Kai, sarki sarki ne, ai gwamna wa'adi ne da shi. Daga wa'adinsa ya ƙare sai dai ya koma gefe ya zama ɗan kallo.
Ranka ya daɗe, gashi dai ka rame, amma har yanzu annurin fuskarka tana nan bata gushe ba.
Ke ce ke ganin annurin fuskata, amma ni da na duba madubi sai na ga duk na yi baƙi. Yaya ba zan rame ba, baccin ana so a raba ni da ke.
Ranka ya daɗe, wallahi tunani nake ta yadda za mu yi zama ni da Fa'iza. Da a ce za ta amince, da zan yi mata biyayya, zan yi mata hidima tamkar baiwa a gare ta. Ni dai kawai burina mu waye gari in ganni a tare da kai.
Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Kin fi ƙarfin ki mata biyayya. Ya za a ki mata hidima tunda ba zamanta kike yi?
Wallahi zan iya ai, tunda ai matsayina da nata ba ɗaya ba.
Lallai haka ne, matsayinku ba ɗaya ba. Faiza ta fi ki sanuwa da suna a wurin mutane. Ke kuma kin fita a wurina.
Yaya, dan Allah ka san yadda za a yi ka rarrashe ta Ta amince mu zauna tare ni da ita mu faranta maka.
Ba zan ɓoye miki ba Bintu. Wannan abu da kike tunani zai yi matuƙar wahala. Fa'iza da kike gani ba ta ɗauki kanta a yadda kike tunani ba. Babu yadda za a yi ta yadda ta zauna da ke a waje ɗaya. A wajenta da mahaifiyarta suna ganin Allahn talaka da na mai kuɗi daban-daban ne. Ba su yarda Allah ɗaya ne ya yi su ba, kuma suna mantawa cewa zai iya canza su a lokacin da ya ga dama.
Yanzu me mafita kenan?
Zan ba ta zaɓi. Idan ta amince, ta zauna a nan, ni kuma da ke za mu koma can daɓe.
Gidan sarauta.
Ba daga nan ƙanshin yake ba. Kai haƙuri, kai haƙuri. Nan ma ba daga nan ƙanshin yake ba. Kai, kai haƙuri. Nan ma ba daga nan ƙanshin turaren yake ba. Nan ƙanshin yake. Mu je ciki.
Tabbas sarauta za ta ƙara armashi idan har aka haɗa da turaren kamfanin Almas.
Ƙanshin turaren kamfanin Almas yakan iya janyo hankalin kwastoma. Ƙanshin kamfanin turaren Almas na yi nasara.
Almas, duniyar ƙanshi. Almas, Altara su ne na ɗaya.
Ga Al-Yusra.
Cibiya mai harkar magani.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna na herbal a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika da tekuna domin samo muku ingantattun magunguna. Ina masu fama da cututtukan da bai san me yake damun su ba, mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda muka ba al'umma dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah. Masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar magani idan mutum ya rabu da wannan lalura ya ci ko ragowar kuɗi a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma, kuma alhamdulillah mun samu nasarori da dama. Masu fama da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da al'aura, yana janyo matsaloli da dama a jikin ɗan adam, ma'ana side effect, kamar matsalar ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, yawan mantuwa ko tsinkewar mani, ko kuma ya hana mutum haifa ta ɓangaren namiji ko mace. Wannan kaɗan kenan daga matsalolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam. Matsalar hepatitis, matsalar ciwon koda, matsalar ulcer, hawan jini, typhoid, malaria, duk wata cutar da ke damunka za ka iya garziyowa cibiyar mu ta Al-Yusra. A garin Kano za ku same mu a kan titin Zoo Road. A garin Kaduna za ku same mu a cikin garin Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Sokoto, za ku same mu a cikin garin Taraba. Haka zalika za ku same mu a Niger, a Maradi, za ku same mu a cikin Yamai. A Libya za ku same mu a cikin Trablis ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Mutanen Cote d'Ivoire za ku iya tuntuɓar nambar mu domin ku ji a inda ofishin mu yake. Mutanen kamar da Chadi za ku iya tuntuɓar mu ta wa'annan nambobin namu ta WhatsApp. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Muna godiya al'ummar duniya da yabon magungunan mu da kuke na cibiyar Al-Yusra.
Zama abin kwatanci, abin nunawa a cikin kowane irin taro. Na tsinci kaina ne a sanadin ƙamshin da ke tashi a cikin jikina.
A duk sanda na fito, mutane su ta kallo na kamar jaririn watan Ramadana. Har wasu ma suna tsaida ni su tambaye ni ƙanshin turaren da nake yi.
A kullum burin mutane su raɓi gun da nake ba don komai ba domin su samu ƙamshi irin ƙamshin da yake jikina.
Duk inda na je ziyara, ba abin da mutane suke tambaya ta illa sautin ƙamshin da ke jikina.
Shin menene sirrin wannan ƙamshin naku 'yan uwana?
AS Perfume shi ne sirrin zama abin kwatance na.
AS Perfume sanadiyar ƙanshinsa ne yake sa mutane idan na fito suke kallo na kamar jaririn watan Ramadana. Chocolate Mousse shine zaɓina.
AS Perfume mutane suna raɓata ne saboda ƙanshinsa da suke ji a jikina. KS shine zaɓina. Mai ƙanshin daɗi.
Labbaika Shine zaɓina. AS Perfume ba mu da na biyu, kuma dukkan kayayyakinmu ingantattu ne, babu algus a ciki.
Za ku iya samun sa a kasuwar Sabon Gari, kasuwar Kurmi ko kuma Ƙofar Wambai. Sannan kuma muna maraba da masu siyan ɗaɗɗai ko sari.
Ga mai siyan ɗaya, ka tabbata ka sai na kamfanin AS domin shi ne original.
Yawa, gashi ne yana tafiya. Ga mutumin kana.
Kai, waye ci? Wane ne?
Vinicius.
Kai, ni data ta ɗauke gaba ɗaya wallahi.
Ta ɗauke kuma? Da wace kalar data kake amfani?
Kwashi kwarab data.
Aba na kowa, ina kai ina amfani da kwashi kwarab data. Ka sauke manhajar Doro Soft Data. Ita ce data mafi inganci.
Ya sunan data taku?
Doro Soft Data.
Doro Soft Data ita ce ingantacciyar data.
Doro Soft Data, data ce mafi inganci.
A kowane ƙarni ana samun canji na rayuwa domin tafiya da daidai da wannan zamanin.
Wannan yasa kamfanin Dorosoft suka sake dawowa domin ci gaba da mu'amala da kwastomominmu.
Masu amfani da manhajar Dorosoft.
Dorosoft mun shirya tsaf wajen gabatar muku da datar mu wacce ta zo da sabon salo mafi inganci.
A Dorosoft ne kaɗai kake samun kaso 1 cikin 100
na duk mutum ɗaya da kai masa rijista da Dorosoft.
Haka zalika kuna iya biyan kuɗin cables ɗinku a Dorosoft.
DSTV,
GoTV, StarTime da dai sauransu.
Ba a nan muka tsaya ba.
A Dorosoft ɗalibai suna iya biyan kuɗin duba jarabawansu, NECO, WAEC,
NABTEB da sauransu.
Haka zalika a Dorosoft za ku iya biyan bil ɗinku na wutar lantarkinku. Sannan za ku iya sayan katin waya kowane iri ne. Haka zalika za ku iya mai da credit ya koma account ɗinku cikin bankunanku.
Dorosoft muna alfahari da ku.
Cikin sauƙi da wayoyinku na hannu za ku iya sauke manhajar Dorosoft.
Play Store da kuma Apple Store.
Da wanda ya downloading ɗin app ɗinmu kuma yake neman ƙarin bayani,
za ku iya tuntuɓan waɗannan lambobin.
Customer care ɗinmu suna aiki ba dare ba rana domin faranta wa kwastomominmu. Kar ku bari a baku labari.
Gidan sarauta.
Wannan shine dalilin da yasa na ga ya kamata in kira ku in muku godiya. Saboda na zauna da ku tsawon lokaci, kun riƙe amanata, kuma na faɗa muku sirrika na amma ba ku taɓa faɗa wa kowa ba. Na gode muku.
Ranka daɗe, wannan yabon babu ni a ciki, saboda dalili na aka san inda kuke kai da uwar gida. Ban cancanci yabo ba, ranka daɗe.
A'a Sammani, kai ma baka da laifi. Na sami labarin cewa matarka ce ta faɗa wa Fa'iza. Kaga don haka ko baka da laifi ko ɗaya. Kuma an ce min sanadin faruwar hakan ya sa ka sake ta.
Ranka daɗe, insha Allah babu ni babu ita har abada.
Ka dawo da ita tunda dai kuna son juna. Sakin dai kawai ya zama kamar gargaɗi ne a tattare da ita. Sai kai mata nasiha. Na san insha Allah za ta gyara. Ko ba haka ba Bintu? Ai bai kamata a ce masoya sun rabu ba tunda suna son junansu.
Sammani, ka yi haƙuri ka dawo da ita, saboda abin da mai martaba yake faɗa gaskiya ne.
Ranka daɗe, gaskiya ni dai.
A'a, Sammani, tunda dai na baka shawara baka ɗauka ba, wannan karan umarni nake baka. Ka dawo da ita. Magana ta ƙare.
Shikenan ranka daɗe. Ta dawo.
To, in Allah ya kai mu gobe da sassafe, zan kama hanyar tafiya da bi. Ban sani ba ko a cikinku akwai wanda zai min rakiya.
Ai ranka ya daɗe, ni ba maganar rakiya ba ne. Can zan koma zama da kai.
Ranka daɗe, ai ni tuni na sanarwa da iyayena zan koma da da zama har illa masha Allah.
Ni dai ranka ya daɗe, ƙafarka ƙafata, duk inda za ka je muna tare.
Masha Allah.
Na gode muku. Allah ya bar mu tare. Bintu, zan je wajen mai martaba.
Wai kai har yanzu ba ka jin nauyin haɗa ido da mai martaba?
Ina so in je ne don mu yi ban kwana kuma mu karkara magana kan batun Fa'iza.
To.
Ranka ya daɗe, ina so in koma gida idan babu damuwa.
Mai ɗakin gabas, babu damuwa. Ina so don Allah kada ki sa wani abu a ranki, kuma ba na so ki ɗauki kowane irin mataki.
Insha Allahu.
Sannan kuma da Bello da Mu'azzam duka 'ya'yanki ne. Saboda haka ki daure ki ci gaba da yi musu addu'a.
In Allah ya yarda.
Sallama. Me kuma ya sake shigowa da kaina?
Eh, ranka ya daɗe, hakimin Daɓa ne ya zo, yana waje, sai ya ce yana neman izini, idan ka ba da dama sai a gaya ma ya shigo.
Hakimin Daɓe? A ce ya shigo.
So, ranka ya daɗe.
Bello ko?
Ai girma ya riga ya faɗi tun da shi da kansa ya zubar da girmansa.
Fa'iza, kuma ki zauna. Saboda na tabbata shigowar nasa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah ya taimake ka. Na zo in faɗa maka cewa gobe da safe insha Allah zan wuce Daɓe.
To Allah Ubangiji ya ba ku sa'a kuma ya sa ka yi wa jama'ar ka adalci.
Amin. Mama, zan wuce Daɓe.
Allah ya ba da sa'a.
Ya batun Fa'iza?
Eh, idan za ta bi ni sai ta shirya mu tafi.
Billahi lazi babu abin da zai mai da ni Daɓe da zama. Kawai dai a san abin da za a yi.
Ko za ki zauna a nan in ya so.
A'a. Bello, ni fa babu abin da zai sa in haɗa zama da Bintu wallahi. Kawai ka san abin yi. Ba zai yiwu.
Magana ta ƙare.
Fulani.
Ranka ya daɗe.
Mai ɗakin gabas.
Allah ya taimake ka.
Ina ganin mu ba su waje domin su fahimci juna. Sannan ku kuma na roƙonku da ku yi komai cikin nutsuwa kuma ku fahimci juna. Abin da duk kuka yanke sai ku sanar da mu, ni zan shiga daga ciki.
Ranka ya daɗe. Gunda ka tsaya a gama tun wuri, saboda auren nan ba zai taɓa rayuwa ba muddin yana tare da Bintu.
Fa'iza da Bintu haɗin sam bai yiwu ba. Zamansu ba zai taɓa yiwuwa ba.
To, abin da ban sani ba, kuna so ne ku sa shi ya saki Fa'iza, ko kuma kuna so ne ya saki Bintu a nan? Wanda ni da kaina baki da baki mun yi da shi, ya ce ba zai sake ta. Ko kuna ganin za ku iya sa ya sake ta? Ai ina ganin a yanzu mutum ɗaya da zai iya sa shi ya yi abin da ya kamata ya yi bisa tilas, sai ko mahaifin shi ɗan uwana. Shi kuma kaga ba shi da rai. Saboda haka yanzu babu wanda ya isa.
Ranka ya daɗe, da kai da mahaifina, ku duka ai abu ɗaya ne. Ɗaya nake kallon ku.
Wallahi sai dai ka zaɓi ko ni ko Bintu. Ba zan taɓa yiwuwa in zauna da Bintu a matsayin kishiya ba.
In zaɓa? Ko ke ko Bintu?
Ƙwarai, ka zaɓi ɗaya, ko ni ko Bintu.
To na zaɓi Bintu.
Bello, me kake nufi da haka?
Ina nufin idan za ki iya zama da ni da Bintu, to bismillah.
Idan kuma ba za ki iya ba, na sauwaƙe miki. Allah ya baki wanda ya fi ni komai.
Bello. Bello. Faiza! Faiza!
Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine shine mafita. Sassauci Islamic medicine
Sassauci shine na gaskiya.
Shine mafita. Sassauci
Shine na gaskiya.
Shine
Sassauci shine na gaskiya. Sassauci shine na gaskiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki tare da manzon tsira Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A cibiyar Sassauci kullum muna ƙara inganta muku magungunanmu don ganin kun samu waraka daga cututtukarku, musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i wata aba ce da 'yan mata da samari suke aikatawa cikin rashin sanin illolinta. To a yau zan sanar da ku illolin da istimina'i yake haifarwa a jikin ɗan adam. Yana haifar da low sperm count, ma'ana ƙarancin ruwan mani, sa'annan yakan saka quick ejaculation, ma'ana saurin inzali. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana sa yawan mantuwa, yana taɓa ƙwaƙwalwa ga ɗan adam. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yakan hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar Sassauci muna da maganin istimina'i, ana amfani da shi cikin sati 3 a rabu da cutar istimina'i duk ƙarfinta bi iznillah. Akwai masu fama da matsala na cutar ulcer. To duk ƙarfin ulcer a jikinka, ko da ta kai shekara da shekaru ne, bi iznillah idan muka haɗa maka maganin ulcer cikin sati 2 kacal za ka yi amfani da shi ka rabu da cutar ulcer bi iznillah. Akwai masu fama da matsala na sanyi, sanyi kowane iri, infection ko gonorrhea, kai kowane irin sanyi ne a jikin ɗan adam, ko ya yake, insha Allah a cibiyar Sassauci za mu baka maganin wannan sanyin ka rabu da shi bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto da Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi. A ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a cikin garin Abidjan. Sa'an nan a cikin ƙasar Saudiya muna nan a cikin garin Makka. A cikin ƙasar Benin muna nan a Malanville. Al'ummar ƙasar Libya muna nan a cikin Tripoli. Sa'an nan cibiyar Sassauci ba mu da ofis a ƙasan Bene, duk ofisoshinmu suna saman Bene ne. Masha Allah, mun gode sosai.
Na ɗauki so lalura ne, kuma gare ni ciwo ne, sannan yin sa wajibi ne, sai dai an yi mini jan kunne. Soyayya rayuwa ce, ni tawa damuwa ce, cikin gidan sarauta, amma taban da ba zai goge ba.
Soyayya rayuwa ta zo da damuwa, so a ce ka fahimta, ita wane ke farauta.
Cikin gidan sarauta da kai nake da shi ba mu dace ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Haka zalika a cikin wato wannan tasha tamu mai albarka da muka saba wato kawo muku shirye-shirye akan wato fina-finan Hausa, musamman ma wato series da ake haskawa a nan arewacin Najeriya a yanzu haka, wato irin su Labarina, irin su wato a Ɗan Jarida, irin su Gidan Sarauta, irin su Izzar So, irin su Manyan Mata da kuma Allura Cikin Ruwa, har da irin su wato Garwashi, duka a cikin wato wannan tasha tamu mai albarka. Insha Allah in dai har kun ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, mu kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin cewa muna ci gaba wato da nishaɗantar da ku da kuma wato gwangwaje ku da shirye-shiryen mu kala daban daban. So kamar dai yadda kuka sani, a shirin Gidan Sarauta a yanzu haka a nan arewacin Najeriya za mu iya cewa wato shi ne shiri na biyu wanda aka fi kalla kuma wanda ya fi kowane wato shiri viewers bayan shirin Labarina, wanda wannan ƙayataccen shiri na Gidan Sarauta mutane da dama fa suna supporting ɗin shirin kuma suna son shirin. Duba da ganin cewa wannan shiri na Gidan Sarauta ya haɗa manya-manyan jarumai da dama, wato irin su Sarki Ali Nuhu, wato irin su Umar M Sharif. Sannan a mata kuma wato akwai irin su Aisha Izzar So, wato Aisha Najamu kenan, akwai irin su Momee Gombe da kuma sauransu. Sannan uwa uba wanda yake directing ɗin wannan ƙayataccen shiri wato shine Mai Shadda. Wanda sanin kanku ne yawancin fina-finan Mai Shadda fina-finai ne wanda suke matuƙar kyau sosai da sosai. Yanzu haka ya kuka ɗau wato shirin Ɗan Jarida, Mai Shadda shine wanda wato yake directing ɗin wannan ƙayataccen shiri na Ɗan Jarida. Kuma lallai babu shakka mutane da dama suna supporting ɗin shirye-shiryen nasa duba da ganin cewa yana kashe kuɗi a shirye-shiryen nasa. Wannan shine dalilin da yasa wato ake supporting ɗin nasa. A Gidan Sarauta dai akwai irin jarumai irin su wato Yakubu Muhammad, wanda ya fito a matsayin shine sarkin wato sarkin Gabas. Lallai babu shakka wannan shiri na Gidan Sarauta yana matuƙar ƙayatar da masu kallo duba da ganin cewa a yanzu haka shine shiri na biyu ma wanda ya fi kowane wato shiri ɗaukaka a nan arewacin Najeriya. Duk da dai a cikin wannan shiri akwai ban haushi sannan akwai ban tausayi duka a cikin wannan ƙayataccen shiri, musamman ma wato soyayyar Prince Bello da kuma wato Momee Gombe a cikin wannan ƙayataccen shiri na wato Gidan Sarauta. Lallai babu shakka wannan ƙayataccen shiri na Gidan Sarauta yana faranta wa mutane da dama rai sannan kuma yana ɓata wa mutane da dama rai. So lallai za mu so ka yi mana comment da shin me ya fi burge ka game da wannan ƙayataccen shiri? Shin yana ɓata maka rai ne ko kuma shin yana burge ka? Muna so ka gaya mana a wato wani abu ne ya fi ɓata maka rai a cikin wannan ƙayataccen shiri, sannan kuma wani abu ne ya fi faranta maka rai a cikin wannan ƙayataccen shiri na wato a Gidan Sarauta. Shin kana supporting ɗin, kana goyon bayan Umar M Sharif ko kuma kana goyon bayan wato Garzali Miko? Saboda haka za mu so wato a muga comment ɗinku a comment section. Muna matuƙar godiya. Muna masu ƙara muku tuni da cewa kar ku manta da danna subscribing da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane wato lokaci muka ɗaura. Mun gode, sai mun ƙara jami'ar ku a cikin wato wannan tasha tamu mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Haka zalika a cikin wato wannan tasha tamu mai albarka da muka saba wato kawo muku shirye-shirye akan wato fina-finan Hausa, musamman ma wato series da ake haskawa a nan arewacin Najeriya a yanzu haka, wato irin su Labarina, irin su wato a Ɗan Jarida, irin su Gidan Sarauta, irin su Izzar So, irin su Manyan Mata da kuma Allura Cikin Ruwa, har da irin su wato Garwashi, duka a cikin wato wannan tasha ta mai albarka. Insha Allah in dai har kun ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, mu kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin cewa muna ci gaba wato da nishaɗantar da ku da kuma wato gwangwaje ku da shirye-shiryen mu kala daban daban. So kamar dai yadda kuka sani, a shirin Gidan Sarauta a yanzu haka a nan arewacin Najeriya za mu iya cewa wato shi ne shiri na biyu wanda aka fi kalla kuma wanda ya fi kowane wato shiri viewers bayan shirin Labarina, wanda wannan ƙayataccen shiri na Gidan Sarauta mutane da dama fa suna supporting ɗin shirin kuma suna son shirin. Duba da ganin cewa wannan shiri na Gidan Sarauta ya haɗa manya-manyan jarumai da dama, wato irin su Sarki Ali Nuhu, wato irin su Umar M Sharif, sannan a mata kuma wato akwai irin su Aisha Izzar So, wato Aisha Najamu kenan, akwai irin su Momee Gombe da kuma sauransu. Sannan uwa uba wanda yake directing ɗin wannan ƙayataccen shiri wato shine Mai Shadda, wanda sanin kanku ne yawancin fina-finan Mai Shadda fina-finai ne wanda suke matuƙar kyau sosai da sosai. Yanzu haka ya kuka ɗau wato shirin Ɗan Jarida, Mai Shadda shine wanda wato yake directing ɗin wannan ƙayataccen shiri na Ɗan Jarida. Kuma lallai babu shakka mutane da dama suna supporting ɗin shirye-shiryen nasa duba da ganin cewa yana kashe kuɗi a shirye-shiryen nasa. Wannan shine dalilin da yasa wato ake supporting ɗin nasa. A Gidan Sarauta dai akwai irin jarumai irin su wato Yakubu Muhammad, wanda ya fito a matsayin shine sarkin wato sarkin Gabas. Lallai babu shakka wannan shiri na Gidan Sarauta yana matuƙar ƙayatar da masu kallo duba da ganin cewa a yanzu haka shine shiri na biyu ma wanda ya fi kowane wato shiri ɗaukaka a nan arewacin Najeriya. Duk da dai a cikin wannan shiri akwai ban haushi sannan akwai ban tausayi duka a cikin wannan ƙayataccen shiri, musamman ma wato soyayyar Prince Bello da kuma wato Momee Gombe a cikin wannan ƙayataccen shiri na wato Gidan Sarauta. Lallai babu shakka wannan ƙayataccen shiri na Gidan Sarauta yana faranta wa mutane da dama rai sannan kuma yana ɓata wa mutane da dama rai. So lallai za mu so ka yi mana comment da shin me ya fi burge ka game da wannan ƙayataccen shiri? Shin yana ɓata maka rai ne ko kuma shin yana burge ka? Muna so ka gaya mana a wato wani abu ne ya fi ɓata maka rai a cikin wannan ƙayataccen shiri, sannan kuma wani abu ne ya fi faranta maka rai a cikin wannan ƙayataccen shiri na wato a Gidan Sarauta. Shin kana supporting ɗin, kana goyon bayan Umar M Sharif ko kuma kana goyon bayan wato Garzali Miko? Saboda haka za mu so wato a muga comment ɗinku a comment section. Muna matuƙar godiya.
Muna masu ƙara muku tuni da cewa kar ku manta da danna subscribing da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane wato lokaci muka ɗaura. Mun gode, sai mun ƙara jami'ar ku a cikin wato wannan tasha tamu mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Haka zalika a cikin wato wannan tasha tamu mai albarka da muka saba wato kawo muku shirye-shirye akan wato fina-finan Hausa, musamman ma wato series da ake haskawa a nan arewacin Najeriya a yanzu haka, wato irin su Labarina, irin su wato a Ɗan Jarida, irin su Gidan Sarauta, irin su Izzar So, irin su Manyan Mata da kuma Allura Cikin Ruwa, har da irin su wato Garwashi, duka a cikin wato wannan tasha tamu mai albarka. Insha Allah in dai har kun ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, mu kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin cewa muna ci gaba wato da nishaɗantar da ku da kuma wato gwangwaje ku da shirye-shiryen mu kala daban daban. So kamar dai yadda kuka sani, a shirin Gidan Sarauta a yanzu haka a nan arewacin Najeriya za mu iya cewa wato shi ne shiri na biyu wanda aka fi kalla kuma wanda ya fi kowane wato shiri viewers bayan shirin Labarina, wanda wannan ƙayataccen shiri na Gidan Sarauta mutane da dama fa suna supporting ɗin shirin kuma suna son shirin. Duba da ganin cewa wannan shiri na Gidan Sarauta ya haɗa manya-manyan jarumai da dama, wato irin su Sarki Ali Nuhu, wato irin su Umar M Sharif, sannan a mata kuma wato akwai irin su Aisha Izzar So, wato Aisha Najamu kenan, akwai irin su Momee Gombe da kuma sauransu. Sannan uwa uba wanda yake directing ɗin wannan ƙayataccen shiri wato shine Mai Shadda, wanda sanin kanku ne yawancin fina-finan Mai Shadda fina-finai ne wanda suke matuƙar kyau sosai da sosai. Yanzu haka ya kuka ɗau wato shirin Ɗan Jarida, Mai Shadda shine wanda wato yake directing ɗin wannan ƙayataccen shiri na Ɗan Jarida. Kuma lallai babu shakka mutane da dama suna supporting ɗin shirye-shiryen nasa duba da ganin cewa yana kashe kuɗi a shirye-shiryen nasa. Wannan shine dalilin da yasa wato ake supporting ɗin nasa. A Gidan Sarauta dai akwai irin jarumai irin su wato Yakubu Muhammad, wanda ya fito a matsayin shine sarkin wato sarkin Gabas. Lallai babu shakka wannan shiri na Gidan Sarauta yana matuƙar ƙayatar da masu kallo duba da ganin cewa a yanzu haka shine shiri na biyu ma wanda ya fi kowane wato shiri ɗaukaka a nan arewacin Najeriya. Duk da dai a cikin wannan shiri akwai ban haushi sannan akwai ban tausayi duka a cikin wannan ƙayataccen shiri, musamman ma wato soyayyar Prince Bello da kuma wato Momee Gombe a cikin wannan ƙayataccen shiri na wato Gidan Sarauta. Lallai babu shakka wannan ƙayataccen shiri na Gidan Sarauta yana faranta wa mutane da dama rai sannan kuma yana ɓata wa mutane da dama rai. So lallai za mu so ka yi mana comment da shin me ya fi burge ka game da wannan ƙayataccen shiri? Shin yana ɓata maka rai ne ko kuma shin yana burge ka? Muna so ka gaya mana a wato wani abu ne ya fi ɓata maka rai a cikin wannan ƙayataccen shiri, sannan kuma wani abu ne ya fi faranta maka rai a cikin wannan ƙayataccen shiri na wato a Gidan Sarauta. Shin kana supporting ɗin, kana goyon bayan Umar M Sharif ko kuma kana goyon bayan wato Garzali Miko? Saboda haka za mu so wato a muga comment ɗinku a comment section. Muna matuƙar godiya. Muna masu ƙara muku tuni da cewa kar ku manta da danna subscribing da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane wato lokaci muka ɗaura. Mun gode, sai mun ƙara jami'ar ku a cikin wato wannan tasha tamu mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Haka zalika a cikin wato wannan tasha tamu mai albarka da muka saba wato kawo muku shirye-shirye akan wato fina-finan Hausa, musamman ma wato series da ake haskawa a nan arewacin Najeriya a yanzu haka, wato irin su Labarina, irin su wato a Ɗan Jarida, irin su Gidan Sarauta, irin su Izzar So, irin su Manyan Mata da kuma Allura Cikin Ruwa, har da irin su wato Garwashi, duka a cikin wato wannan tasha tamu mai albarka. Insha Allah in dai har kun ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, mu kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin cewa muna ci gaba wato da nishaɗantar da ku da kuma wato gwangwaje ku da shirye-shiryen mu kala daban daban. So kamar dai yadda kuka sani, a shirin Gidan Sarauta a yanzu haka a nan arewacin Najeriya za mu iya cewa wato shi ne shiri na biyu wanda aka fi kalla kuma wanda ya fi kowane wato shiri viewers bayan shirin Labarina, wanda wannan ƙayataccen shiri na Gidan Sarauta mutane da dama fa suna supporting ɗin shirin kuma suna son shirin. Duba da ganin cewa wannan shiri na Gidan Sarauta ya haɗa manya-manyan jarumai da dama, wato irin su Sarki Ali Nuhu, wato irin su Umar M Sharif, sannan a mata kuma wato akwai irin su Aisha Izzar So, wato Aisha Najamu kenan, akwai irin su Momee Gombe da kuma sauransu. Sannan uwa uba wanda yake directing ɗin wannan ƙayataccen shiri wato shine Mai Shadda, wanda sanin kanku ne yawancin fina-finan Mai Shadda fina-finai ne wanda suke matuƙar kyau sosai da sosai. Yanzu haka ya kuka ɗau wato shirin Ɗan Jarida, Mai Shadda shine wanda wato yake directing ɗin wannan ƙayataccen shiri na Ɗan Jarida. Kuma lallai babu shakka mutane da dama suna supporting ɗin shirye-shiryen nasa duba da ganin cewa yana kashe kuɗi A shirye-shiryen nasa. Wannan shine dalilin da yasa wato ake supporting ɗin nasa. A Gidan Sarauta dai akwai irin jarumai irin su wato Yakubu Muhammad, wanda ya fito a matsayin shine sarkin wato sarkin Gabas. Lallai babu shakka wannan shiri na Gidan Sarauta yana matuƙar ƙayatar da masu kallo, duba da ganin cewa a yanzu haka shine shiri na biyu ma wanda ya fi kowane wato shiri ɗaukaka a nan arewacin Najeriya. Duk da dai a cikin wannan shiri akwai ban haushi, sannan akwai ban tausayi duka a cikin wannan ƙayataccen shiri, musamman ma wato soyayyar Prince Bello da kuma wato Momee Gombe a cikin wannan ƙayataccen shiri na wato Gidan Sarauta. Lallai babu shakka wannan ƙayataccen shiri na Gidan Sarauta yana faranta wa mutane da dama rai, sannan kuma yana ɓata wa mutane da dama rai. So lallai za mu so kai mana comment da shin me ya fi burge ka game da wannan ƙayataccen shiri? Shin yana ɓata maka rai ne ko kuma shin yana burge ka? Muna so ka gaya mana a wato wani abu ne ya fi ɓata maka rai a cikin wannan ƙayataccen shiri, sannan kuma wani abu ne ya fi faranta maka rai a cikin wannan ƙayataccen shiri na wato a Gidan Sarauta. Shin kana supporting ɗin, kana goyon bayan Umar M Sharif ko kuma kana goyon bayan wato Garzali Miko? Saboda haka za mu so wato a muga comment ɗinku a comment section. Muna matuƙar godiya. Muna masu ƙara muku tuni da cewa kar ku manta da danna subscribing da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane wato lokaci muka ɗaura. Mun gode, sai mun ƙara jami'ar ku a cikin wato wannan tasha tamu mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Haka zalika a cikin wato wannan tasha tamu mai albarka da muka saba wato kawo muku shirye-shirye akan wato fina-finan Hausa, musamman ma wato series da ake haskawa a nan arewacin Najeriya a yanzu haka, wato irin su Labarina, irin su wato a Ɗan Jarida, irin su Gidan Sarauta, irin su Izzar So, irin su Manyan Mata da kuma Allura Cikin Ruwa, har da irin su wato Garwashi, duka a cikin wato wannan tasha ta mai albarka. Insha Allah in dai har kun ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, mu kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin cewa muna ci gaba wato da nishaɗantar da ku da kuma wato gwangwaje ku da shirye-shiryen mu kala daban daban. So kamar dai yadda kuka sani, a shirin Gidan Sarauta a yanzu haka a nan arewacin Najeriya za mu iya cewa wato shi ne shiri na biyu wanda aka fi kalla kuma wanda ya fi kowane wato shiri viewers bayan shirin Labarina, wanda wannan ƙayataccen shiri na Gidan Sarauta mutane da dama fa suna supporting ɗin shirin kuma suna son shirin. Duba da ganin cewa wannan shiri na Gidan Sarauta ya haɗa manya-manyan jarumai da dama, wato irin su Sarki Ali Nuhu, wato irin su Umar M Sharif, sannan a mata kuma wato akwai irin su Aisha Izzar So, wato Aisha Najamu kenan, akwai irin su Momee Gombe da kuma sauransu. Sannan uwa uba wanda yake directing ɗin wannan ƙayataccen shiri wato shine Mai Shadda, wanda sanin kanku ne yawancin fina-finan Mai Shadda fina-finai ne wanda suke matuƙar kyau sosai da sosai. Yanzu haka ya kuka ɗau wato shirin Ɗan Jarida, Mai Shadda shine wanda wato yake directing ɗin wannan ƙayataccen shiri na Ɗan Jarida. Kuma lallai babu shakka mutane da dama suna supporting ɗin shirye-shiryen nasa, duba da ganin cewa yana kashe kuɗi a shirye-shiryen nasa. Wannan shine dalilin da yasa wato ake supporting ɗin nasa. A Gidan Sarauta dai akwai irin jarumai irin su wato Yakubu Muhammad, wanda ya fito a matsayin shine sarkin wato sarkin Gabas. Lallai babu shakka wannan shiri na Gidan Sarauta yana matuƙar ƙayatar da masu kallo, duba da ganin cewa a yanzu haka shine shiri na biyu ma wanda ya fi kowane wato shiri ɗaukaka a nan arewacin Najeriya. Duk da dai a cikin wannan shiri akwai ban haushi, sannan akwai ban tausayi duka a cikin wannan ƙayataccen shiri, musamman ma wato soyayyar Prince Bello da kuma wato Momee Gombe a cikin wannan ƙayataccen shiri na wato Gidan Sarauta. Lallai babu shakka wannan ƙayataccen shiri na Gidan Sarauta yana faranta wa mutane da dama rai, sannan kuma yana ɓata wa mutane da dama rai. So lallai za mu so kai mana comment da shin me ya fi burge ka game da wannan ƙayataccen shiri? Shin yana ɓata maka rai ne ko kuma shin yana burge ka? Muna so ka gaya mana a wato wani abu ne ya fi ɓata maka rai a cikin wannan ƙayataccen shiri, sannan kuma wani abu ne ya fi faranta maka rai a cikin wannan ƙayataccen shiri na wato a Gidan Sarauta. Shin kana supporting ɗin, kana goyon bayan Umar M Sharif ko kuma kana goyon bayan wato Garzali Miko? Saboda haka za mu so wato a muga comment ɗinku a comment section. Muna matuƙar godiya. Muna masu ƙara muku tuni da cewa kar ku manta da danna subscribing da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane wato lokaci muka ɗaura. Mun gode, sai mun ƙara jami'ar ku a cikin wato wannan tasha tamu mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Haka zalika a cikin wato wannan tasha tamu mai albarka da muka saba wato kawo muku shirye-shirye akan wato fina-finan Hausa, musamman ma wato series da ake haskawa a nan arewacin Najeriya a yanzu haka, wato irin su Labarina, irin su wato a Ɗan Jarida, irin su Gidan Sarauta, irin su Izzar So, irin su Manyan Mata da kuma Allura Cikin Ruwa, har da irin su wato Garwashi, duka a cikin wato wannan tasha tamu mai albarka. Insha Allah in dai har kun ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, mu kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin cewa muna ci gaba wato da nishaɗantar da ku da kuma wato gwangwaje ku da shirye-shiryen mu kala daban daban. So kamar dai yadda kuka sani, a shirin Gidan Sarauta a yanzu haka a nan arewacin Najeriya za mu iya cewa wato shi ne shiri na biyu wanda aka fi kalla kuma wanda ya fi kowane wato shiri viewers bayan shirin Labarina, wanda wannan ƙayataccen shiri na Gidan Sarauta mutane da dama fa suna supporting ɗin shirin kuma suna son shirin. Duba da ganin cewa wannan shiri na Gidan Sarauta ya haɗa manya-manyan jarumai da dama, wato irin su Sarki Ali Nuhu, wato irin su Umar M Sharif, sannan a mata kuma wato akwai irin su Aisha Izzar So, wato Aisha Najamu kenan, akwai irin su Momee Gombe da kuma sauransu. Sannan uwa uba wanda yake directing ɗin wannan ƙayataccen shiri wato shine Mai Shadda, wanda sanin kanku ne yawancin fina-finan Mai Shadda fina-finai ne wanda suke matuƙar kyau sosai da sosai. Yanzu haka ya kuka ɗau wato shirin Ɗan Jarida, Mai Shadda shine wanda wato yake directing ɗin wannan ƙayataccen shiri na Ɗan Jarida. Kuma lallai babu shakka mutane da dama suna supporting ɗin shirye-shiryen nasa duba da ganin cewa yana kashe kuɗi a shirye-shiryen nasa. Wannan shine dalilin da yasa wato ake supporting ɗin nasa. A Gidan Sarauta dai akwai irin jarumai irin su wato Yakubu Muhammad, wanda ya fito a matsayin shine sarkin wato sarkin Gabas. Lallai babu shakka wannan shiri na Gidan Sarauta yana matuƙar ƙayatar da masu kallo duba da ganin cewa a yanzu haka shine shiri na biyu ma wanda ya fi kowane wato shiri ɗaukaka a nan arewacin Najeriya. Duk da dai a cikin wannan shiri akwai ban haushi, sannan akwai ban tausayi duka a cikin wannan ƙayataccen shiri, musamman ma wato soyayyar Prince Bello da kuma wato Momee Gombe a cikin wannan ƙayataccen shiri na wato Gidan Sarauta. Lallai babu shakka wannan ƙayataccen shiri na Gidan Sarauta yana faranta wa mutane da dama rai, sannan kuma yana ɓata wa mutane da dama rai. So lallai za mu so ka yi mana comment da shin me ya fi burge ka game da wannan ƙayataccen shiri? Shin yana ɓata maka rai ne ko kuma shin yana burge ka? Muna so ka gaya mana a wato wani abu ne ya fi ɓata maka rai a cikin wannan ƙayataccen shiri, sannan kuma wani abu ne ya fi faranta maka rai a cikin wannan ƙayataccen shiri na wato a Gidan Sarauta. Shin kana supporting ɗin, kana goyon bayan Umar M Sharif ko kuma kana goyon bayan wato Garzali Miko? Saboda haka za mu so wato a muga comment ɗinku a comment section. Muna matuƙar godiya. Muna masu ƙara muku tuni da cewa kar ku manta da danna subscribing da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane wato lokaci muka ɗaura. Mun gode, sai mun ƙara jami'ar ku a cikin wato wannan tasha tamu mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Haka zalika a cikin wato wannan tasha tamu mai albarka da muka saba wato kawo muku shirye-shirye akan wato fina-finan Hausa, musamman ma wato series da ake haskawa a nan arewacin Najeriya a yanzu haka, wato irin su Labarina, irin su wato a Ɗan Jarida, irin su Gidan Sarauta, irin su Izzar So, irin su Manyan Mata da kuma Allura Cikin Ruwa, har da irin su wato Garwashi, duka a cikin wato wannan tasha tamu mai albarka. Insha Allah in dai har kun ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, mu kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin cewa muna ci gaba wato da nishaɗantar da ku da kuma wato gwangwaje ku da shirye-shiryen mu kala daban daban. So kamar dai yadda kuka sani, a shirin Gidan Sarauta a yanzu haka a nan arewacin Najeriya za mu iya cewa wato shi ne shiri na biyu wanda aka fi kalla kuma wanda ya fi kowane wato shiri viewers bayan shirin Labarina, wanda wannan ƙayataccen shiri na Gidan Sarauta mutane da dama fa suna supporting ɗin shirin kuma suna son shirin. Duba da ganin cewa wannan shiri na Gidan Sarauta ya haɗa manya-manyan jarumai da dama, wato irin su Sarki Ali Nuhu, wato irin su Umar M Sharif, sannan a mata kuma wato akwai irin su Aisha Izzar So, wato Aisha Najamu kenan, akwai irin su Momee Gombe da kuma sauransu. Sannan uwa uba wanda yake directing ɗin wannan ƙayataccen shiri wato shine Mai Shadda, wanda sanin kanku ne yawancin fina-finan Mai Shadda fina-finai ne wanda suke matuƙar kyau sosai da sosai. Yanzu haka ya kuka ɗau wato shirin Ɗan Jarida, Mai Shadda shine wanda wato yake directing ɗin wannan ƙayataccen shiri na Ɗan Jarida. Kuma lallai babu shakka mutane da dama suna supporting ɗin shirye-shiryen nasa duba da ganin cewa yana kashe kuɗi a shirye-shiryen nasa. Wannan shine dalilin da yasa wato ake supporting ɗin nasa. A Gidan Sarauta dai akwai irin jarumai irin su wato Yakubu Muhammad, wanda ya fito a matsayin shine sarkin wato sarkin Gabas. Lallai babu shakka wannan shiri na Gidan Sarauta yana matuƙar ƙayatar da masu kallo duba da ganin cewa a yanzu haka shine shiri na biyu ma wanda ya fi kowane wato shiri ɗaukaka a nan arewacin Najeriya. Duk da dai a cikin wannan shiri akwai ban haushi, sannan akwai ban tausayi duka a cikin wannan ƙayataccen shiri, musamman ma wato soyayyar Prince Bello da kuma wato Momee Gombe a cikin wannan ƙayataccen shiri na wato Gidan Sarauta. Lallai babu shakka wannan ƙayataccen shiri na Gidan Sarauta yana faranta wa mutane da dama rai, sannan kuma yana ɓata wa mutane da dama rai. So lallai za mu so kai mana comment da shin me ya fi burge ka game da wannan ƙayataccen shiri? Shin yana ɓata maka rai ne ko kuma shin yana burge ka? Muna so ka gaya mana a wato wani abu ne ya fi ɓata maka rai a cikin wannan ƙayataccen shiri, sannan kuma wani abu ne ya fi faranta maka rai a cikin wannan ƙayataccen shiri na wato a Gidan Sarauta. Shin kana supporting ɗin, kana goyon bayan Umar M Sharif ko kuma kana goyon bayan wato Garzali Miko? Saboda haka za mu so wato a muga comment ɗinku a comment section. Muna matuƙar godiya. Muna masu ƙara muku tuni da cewa kar ku manta da danna subscribing da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane wato lokaci muka ɗaura. Mun gode, sai mun ƙara jami'ar ku a cikin wato wannan tasha tamu mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Haka zalika a cikin wato wannan tasha tamu mai albarka da muka saba wato kawo muku shirye-shirye akan wato fina-finan Hausa, musamman ma wato series da ake haskawa a nan arewacin Najeriya a yanzu haka, wato irin su Labarina, irin su wato a Ɗan Jarida, irin su Gidan Sarauta, irin su Izzar So, irin su Manyan Mata da kuma Allura Cikin Ruwa, har da irin su wato Garwashi, duka a cikin wato wannan tasha ta mai albarka. Insha Allah in dai har kun ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, mu kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin cewa muna ci gaba wato da nishaɗantar da ku da kuma wato gwangwaje ku da shirye-shiryen mu kala daban daban. So kamar dai yadda kuka sani, a shirin Gidan Sarauta a yanzu haka a nan arewacin Najeriya za mu iya cewa wato shi ne shiri na biyu wanda aka fi kalla kuma wanda ya fi kowane wato shiri viewers bayan shirin Labarina, wanda wannan ƙayataccen shiri na Gidan Sarauta mutane da dama fa suna supporting ɗin shirin kuma suna son shirin. Duba da ganin cewa wannan shiri na Gidan Sarauta ya haɗa manya-manyan jarumai da dama, wato irin su Sarki Ali Nuhu, wato irin su Umar M Sharif, sannan a mata kuma wato akwai irin su Aisha Izzar So, wato Aisha Najamu kenan, akwai irin su Momee Gombe da kuma sauransu. Sannan uwa uba wanda yake directing ɗin wannan ƙayataccen shiri wato shine Mai Shadda, wanda sanin kanku ne yawancin fina-finan Mai Shadda fina-finai ne wanda suke matuƙar kyau sosai da sosai. Yanzu haka ya kuka ɗau wato shirin Ɗan Jarida, Mai Shadda shine wanda wato yake directing ɗin wannan ƙayataccen shiri na Ɗan Jarida. Kuma lallai babu shakka mutane da dama suna supporting ɗin shirye-shiryen nasa, duba da ganin cewa yana kashe kuɗi a shirye-shiryen nasa. Wannan shine dalilin da yasa wato ake supporting ɗin nasa. A Gidan Sarauta dai akwai irin jarumai irin su wato Yakubu Muhammad, wanda ya fito a matsayin shine sarkin wato sarkin Gabas. Lallai babu shakka wannan shiri na Gidan Sarauta yana matuƙar ƙayatar da masu kallo, duba da ganin cewa a yanzu haka shine shiri na biyu ma wanda ya fi kowane wato shiri ɗaukaka a nan arewacin Najeriya. Duk da dai a cikin wannan shiri akwai ban haushi, sannan akwai ban tausayi duka a cikin wannan ƙayataccen shiri, musamman ma wato soyayyar Prince Bello da kuma wato Momee Gombe a cikin wannan ƙayataccen shiri na wato Gidan Sarauta. Lallai babu shakka wannan ƙayataccen shiri na Gidan Sarauta yana faranta wa mutane da dama rai, sannan kuma yana ɓata wa mutane da dama rai. So lallai za mu so kai mana comment da shin me ya fi burge ka game da wannan ƙayataccen shiri? Shin yana ɓata maka rai ne ko kuma shin yana burge ka? Muna so ka gaya mana a wato wani abu ne ya fi ɓata maka rai a cikin wannan ƙayataccen shiri, sannan kuma wani abu ne ya fi faranta maka rai a cikin wannan ƙayataccen shiri na wato a Gidan Sarauta. Shin kana supporting ɗin, kana goyon bayan Umar M Sharif ko kuma kana goyon bayan wato Garzali Miko? Saboda haka za mu so wato a muga comment ɗinku a comment section. Muna matuƙar godiya. Muna masu ƙara muku tuni da cewa kar ku manta da danna subscribing da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane wato lokaci muka ɗaura. Mun gode, sai mun ƙara jami'ar ku a cikin wato wannan tasha tamu mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Haka zalika a cikin wato wannan tasha tamu mai albarka da muka saba wato kawo muku shirye-shirye akan wato fina-finan Hausa, musamman ma wato series da ake haskawa a nan arewacin Najeriya a yanzu haka, wato irin su Labarina, irin su wato a Ɗan Jarida, irin su Gidan Sarauta, irin su Izzar So, irin su Manyan Mata da kuma Allura Cikin Ruwa, har da irin su wato Garwashi, duka a cikin wato wannan tasha ta mai albarka. Insha Allah in dai har kun ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, mu kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin cewa muna ci gaba wato da nishaɗantar da ku da kuma wato gwangwaje ku da shirye-shiryen mu kala daban daban. So kamar dai yadda kuka sani, a shirin Gidan Sarauta a yanzu haka a nan arewacin Najeriya za mu iya cewa wato shi ne shiri na biyu wanda aka fi kalla kuma wanda ya fi kowane wato shiri Viewers bayan shirin Labarina, wanda wannan ƙayataccen shiri na Gidan Sarauta mutane da dama fa suna supporting ɗin shirin kuma suna son shirin. Duba da ganin cewa wannan shiri na Gidan Sarauta ya haɗa manya-manyan jarumai da dama, wato irin su Sarki Ali Nuhu, wato irin su Umar M Sharif, sannan a mata kuma wato akwai irin su Aisha Izzar So, wato Aisha Najamu kenan, akwai irin su Momee Gombe da kuma sauransu. Sannan uwa uba wanda yake directing ɗin wannan ƙayataccen shiri wato shine Mai Shadda, wanda sanin kanku ne yawancin fina-finan Mai Shadda fina-finai ne wanda suke matuƙar kyau sosai da sosai. Yanzu haka ya kuka ɗau wato shirin Ɗan Jarida, Mai Shadda shine wanda wato yake directing ɗin wannan ƙayataccen shiri na Ɗan Jarida. Kuma lallai babu shakka mutane da dama suna supporting ɗin shirye-shiryen nasa, duba da ganin cewa yana kashe kuɗi a shirye-shiryen nasa. Wannan shine dalilin da yasa wato ake supporting ɗin nasa. A Gidan Sarauta dai akwai irin jarumai irin su wato Yakubu Muhammad, wanda ya fito a matsayin shine sarkin wato sarkin Gabas. Lallai babu shakka wannan shiri na Gidan Sarauta yana matuƙar ƙayatar da masu kallo, duba da ganin cewa a yanzu haka shine shiri na biyu ma wanda ya fi kowane wato shiri ɗaukaka a nan arewacin Najeriya. Duk da dai a cikin wannan shiri akwai ban haushi, sannan akwai ban tausayi duka a cikin wannan ƙayataccen shiri, musamman ma wato soyayyar Prince Bello da kuma wato Momee Gombe a cikin wannan ƙayataccen shiri na wato Gidan Sarauta. Lallai babu shakka wannan ƙayataccen shiri na Gidan Sarauta yana faranta wa mutane da dama rai, sannan kuma yana ɓata wa mutane da dama rai. So lallai za mu so kai mana comment da shin me ya fi burge ka game da wannan ƙayataccen shiri? Shin yana ɓata maka rai ne ko kuma shin yana burge ka? Muna so ka gaya mana a wato wani abu ne ya fi ɓata maka rai a cikin wannan ƙayataccen shiri, sannan kuma wani abu ne ya fi faranta maka rai a cikin wannan ƙayataccen shiri na wato a Gidan Sarauta. Shin kana supporting ɗin, kana goyon bayan Umar M Sharif ko kuma kana goyon bayan wato Garzali Miko? Saboda haka za mu so wato a muga comment ɗinku a comment section. Muna matuƙar godiya. Muna masu ƙara muku tuni da cewa kar ku manta da danna subscribing da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane wato lokaci muka ɗaura. Mun gode, sai mun ƙara jami'ar ku a cikin wato wannan tasha tamu mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Haka zalika a cikin wato wannan tasha tamu mai albarka da muka saba wato kawo muku shirye-shirye akan wato fina-finan Hausa, musamman ma wato series da ake haskawa a nan arewacin Najeriya a yanzu haka, wato irin su Labarina, irin su wato a Ɗan Jarida, irin su Gidan Sarauta, irin su Izzar So, irin su Manyan Mata da kuma Allura Cikin Ruwa, har da irin su wato Garwashi, duka a cikin wato wannan tasha ta mai albarka. Insha Allah in dai har kun ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, mu kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin cewa muna ci gaba wato da nishaɗantar da ku da kuma wato gwangwaje ku da shirye-shiryen mu kala daban daban. So kamar dai yadda kuka sani, a shirin Gidan Sarauta a yanzu haka a nan arewacin Najeriya za mu iya cewa wato shi ne shiri na biyu wanda aka fi kalla kuma wanda ya fi kowane wato shiri viewers bayan shirin Labarina, wanda wannan ƙayataccen shiri na Gidan Sarauta mutane da dama fa suna supporting ɗin shirin kuma suna son shirin. Duba da ganin cewa wannan shiri na Gidan Sarauta ya haɗa manya-manyan jarumai da dama, wato irin su Sarki Ali Nuhu, wato irin su Umar M Sharif, sannan a mata kuma wato akwai irin su Aisha Izzar So, wato Aisha Najamu kenan, akwai irin su Momee Gombe da kuma sauransu. Sannan uwa uba wanda yake directing ɗin wannan ƙayataccen shiri wato shine Mai Shadda, wanda sanin kanku ne yawancin fina-finan Mai Shadda fina-finai ne wanda suke matuƙar kyau sosai da sosai. Yanzu haka ya kuka ɗau wato shirin Ɗan Jarida, Mai Shadda shine wanda wato yake directing ɗin wannan ƙayataccen shiri na Ɗan Jarida. Kuma lallai babu shakka mutane da dama suna supporting ɗin shirye-shiryen nasa, duba da ganin cewa yana kashe kuɗi a shirye-shiryen nasa. Wannan shine dalilin da yasa wato ake supporting ɗin nasa. A Gidan Sarauta dai akwai irin jarumai irin su wato Yakubu Muhammad, wanda ya fito a matsayin shine sarkin wato sarkin Gabas. Lallai babu shakka wannan shiri na Gidan Sarauta yana matuƙar ƙayatar da masu kallo, duba da ganin cewa a yanzu haka shine shiri na biyu ma wanda ya fi kowane wato shiri ɗaukaka a nan arewacin Najeriya. Duk da dai a cikin wannan shiri akwai ban haushi, sannan akwai ban tausayi duka a cikin wannan ƙayataccen shiri, musamman ma wato soyayyar Prince Bello da kuma wato Momee Gombe a cikin wannan ƙayataccen shiri na wato Gidan Sarauta. Lallai babu shakka wannan ƙayataccen shiri na Gidan Sarauta yana faranta wa mutane da dama rai, sannan kuma yana ɓata wa mutane da dama rai. So lallai za mu so kai mana comment da shin me ya fi burge ka game da wannan ƙayataccen shiri? Shin yana ɓata maka rai ne ko kuma shin yana burge ka? Muna so ka gaya mana a wato wani abu ne ya fi ɓata maka rai a cikin wannan ƙayataccen shiri, sannan kuma wani abu ne ya fi faranta maka rai a cikin wannan ƙayataccen shiri na wato a Gidan Sarauta? Shin kana supporting ɗin, kana goyon bayan Umar M Sharif ko kuma kana goyon bayan wato Garzali Miko? Saboda haka za mu so wato a muga comment ɗinku a comment section. Muna matuƙar godiya. Muna masu ƙara muku tuni da cewa kar ku manta da danna subscribing da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane wato lokaci muka ɗaura. Mun gode, sai mun ƙara jami'ar ku a cikin wato wannan tasha tamu mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Haka zalika a cikin wato wannan tasha tamu mai albarka da muka saba wato kawo muku shirye-shirye akan wato fina-finan Hausa, musamman ma wato series da ake haskawa a nan arewacin Najeriya a yanzu haka, wato irin su Labarina, irin su wato a Ɗan Jarida, irin su Gidan Sarauta, irin su Izzar So, irin su Manyan Mata da kuma Allura Cikin Ruwa, har da irin su wato Garwashi, duka a cikin wato wannan tasha ta mai albarka. Insha Allah in dai har kun ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, mu kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin cewa muna ci gaba wato da nishaɗantar da ku da kuma wato gwangwaje ku da shirye-shiryen mu kala daban daban. So kamar dai yadda kuka sani, a shirin Gidan Sarauta a yanzu haka a nan arewacin Najeriya za mu iya cewa wato shi ne shiri na biyu wanda aka fi kalla kuma wanda ya fi kowane wato shiri viewers bayan shirin Labarina, wanda wannan ƙayataccen shiri na Gidan Sarauta mutane da dama fa suna supporting ɗin shirin kuma suna son shirin. Duba da ganin cewa wannan shiri na Gidan Sarauta ya haɗa manya-manyan jarumai da dama, wato irin su Sarki Ali Nuhu, wato irin su Umar M Sharif, sannan a mata kuma wato akwai irin su Aisha Izzar So, wato Aisha Najamu kenan, akwai irin su Momee Gombe da kuma sauransu. Sannan uwa uba wanda yake directing ɗin wannan ƙayataccen shiri wato shine Mai Shadda, wanda sanin kanku ne yawancin fina-finan Mai Shadda fina-finai ne wanda suke matuƙar kyau sosai da sosai. Yanzu haka ya kuka ɗau wato shirin Ɗan Jarida, Mai Shadda shine wanda wato yake directing ɗin wannan ƙayataccen shiri na Ɗan Jarida. Kuma lallai babu shakka mutane da dama suna supporting ɗin shirye-shiryen nasa, duba da ganin cewa yana kashe kuɗi a shirye-shiryen nasa. Wannan shine dalilin da yasa wato ake supporting ɗin nasa. A Gidan Sarauta dai akwai irin jarumai irin su wato Yakubu Muhammad, wanda ya fito a matsayin shine sarkin wato sarkin Gabas. Lallai babu shakka wannan shiri na Gidan Sarauta yana matuƙar ƙayatar da masu kallo, duba da ganin cewa a yanzu haka shine shiri na biyu ma wanda ya fi kowane wato shiri ɗaukaka a nan arewacin Najeriya. Duk da dai a cikin wannan shiri akwai ban haushi, sannan akwai ban tausayi duka a cikin wannan ƙayataccen shiri, musamman ma wato soyayyar Prince Bello da kuma wato Momee Gombe a cikin wannan ƙayataccen shiri na wato Gidan Sarauta. Lallai babu shakka wannan ƙayataccen shiri na Gidan Sarauta yana faranta wa mutane da dama rai, sannan kuma yana ɓata wa mutane da dama rai. So lallai za mu so kai mana comment da shin me ya fi burge ka game da wannan ƙayataccen shiri? Shin yana ɓata maka rai ne ko kuma shin yana burge ka? Muna so ka gaya mana a wato wani abu ne ya fi ɓata maka rai a cikin wannan ƙayataccen shiri, sannan kuma wani abu ne ya fi faranta maka rai a cikin wannan ƙayataccen shiri na wato a Gidan Sarauta. Shin kana supporting ɗin, kana goyon bayan Umar M Sharif ko kuma kana goyon bayan wato Garzali Miko? Saboda haka za mu so wato a muga comment ɗinku a comment section. Muna matuƙar godiya. Muna masu ƙara muku tuni da cewa kar ku manta da danna subscribing da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane wato lokaci muka ɗaura. Mun gode, sai mun ƙara jami'ar ku a cikin wato wannan tasha tamu mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Haka zalika a cikin wato wannan tasha tamu mai albarka da muka saba wato kawo muku shirye-shirye akan wato fina-finan Hausa, musamman ma wato series da ake haskawa a nan arewacin Najeriya a yanzu haka, wato irin su Labarina, irin su wato a Ɗan Jarida, irin su Gidan Sarauta, irin su Izzar So, irin su Manyan Mata da kuma Allura Cikin Ruwa, har da irin su wato Garwashi, duka a cikin wato wannan tasha ta mai albarka. Insha Allah in dai har kun ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, mu kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin cewa muna ci gaba wato da nishaɗantar da ku da kuma wato gwangwaje ku da shirye-shiryen mu kala daban daban. So kamar dai yadda kuka sani, a shirin Gidan Sarauta a yanzu haka a nan arewacin Najeriya za mu iya cewa wato shi ne shiri na biyu wanda aka fi kalla kuma wanda ya fi kowane wato shiri viewers bayan shirin Labarina, wanda wannan ƙayataccen shiri na Gidan Sarauta mutane da dama fa suna supporting ɗin shirin kuma suna son shirin. Duba da ganin cewa wannan shiri na Gidan Sarauta ya haɗa manya-manyan jarumai da dama, wato irin su Sarki Ali Nuhu, wato irin su Umar M Sharif, sannan a mata kuma wato akwai irin su Aisha Izzar So, wato Aisha Najamu kenan, akwai irin su Momee Gombe da kuma sauransu. Sannan uwa uba wanda yake directing ɗin wannan ƙayataccen shiri wato shine Mai Shadda, wanda sanin kanku ne yawancin fina-finan Mai Shadda fina-finai ne wanda suke matuƙar kyau sosai da sosai. Yanzu haka ya kuka ɗau wato shirin Ɗan Jarida, Mai Shadda shine wanda wato yake directing ɗin wannan ƙayataccen shiri na Ɗan Jarida. Kuma lallai babu shakka mutane da dama suna supporting ɗin shirye-shiryen nasa, duba da ganin cewa yana kashe kuɗi a shirye-shiryen nasa. Wannan shine dalilin da yasa wato ake supporting ɗin nasa. A Gidan Sarauta dai akwai irin jarumai irin su wato Yakubu Muhammad, wanda ya fito a matsayin shine sarkin wato sarkin gabas. Lallai babu shakka wannan shiri na Gidan Sarauta yana matuƙar ƙayatar da masu kallo, duba da ganin cewa a yanzu haka shine shiri na biyu ma wanda ya fi kowane wato shiri ɗaukaka a nan arewacin Najeriya. Duk da dai a cikin wannan shiri akwai ban haushi, sannan akwai ban tausayi duka a cikin wannan ƙayataccen shiri, musamman ma wato soyayyar Prince Bello da kuma wato Momee Gombe a cikin wannan ƙayataccen shiri na wato Gidan Sarauta. Lallai babu shakka wannan ƙayataccen shiri na Gidan Sarauta yana faranta wa mutane da dama rai, sannan kuma yana ɓata wa mutane da dama rai. So lallai za mu so kai mana comment da shin me ya fi burge ka game da wannan ƙayataccen shiri? Shin yana ɓata maka rai ne ko kuma shin yana burge ka? Muna so ka gaya mana a wato wani abu ne ya fi ɓata maka rai a cikin wannan ƙayataccen shiri, sannan kuma wani abu ne ya fi faranta maka rai a cikin wannan ƙayataccen shiri na wato a Gidan Sarauta. Shin kana supporting ɗin, kana goyon bayan Umar M Sharif ko kuma kana goyon bayan wato Garzali Miko? Saboda haka za mu so wato a muga comment ɗinku a comment section. Muna matuƙar godiya. Muna masu ƙara muku tuni da cewa kar ku manta da danna subscribing da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane wato lokaci muka ɗaura. Mun gode, sai mun ƙara jami'ar ku a cikin wato wannan tasha tamu mai albarka.